إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. To, alhamdulillah, yau muna 19 ko ga har Ramadan? Na'am. Na ga ya kare ne. To, yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran Annabi alaihi salatu wassalam 1445, wanda ya dace da 29 kenan ga watan uku, miladiya 2024. In Allah ya za mu dan daura da karatu majalisinmu na asuba, inda muke karatu a cikin littafin Akhta'ul Musallin, wallafar Muhammad Siddiq Al-Minshawi, wanda in Allah ya za mu daura daga inda aka tsaya a akhta'uhum alqawliya fi ruku'i war raf'i minhu. Akhta'uhum alqawliya fi ruku'i war raf'i minhu, kurakuran masallata na magana wanda suke faruwa cikin ruku'i da kuma dagowa daga ruku'i. Na ɗaya, tarku takbiratul intiqal. Tarku takbiratul intiqal, wato akwai wa'inda ba sa yin kabbara na ɗagowa, tunda ana maganan kurakuran masallata ne a wurin magana cikin ruku'u ko ɗagowa daga ruku'u. To rashin yin kabbaran nan na ɗagowa daga ruku'u kuskure ne, shine tarku takbiratul intiqal, wanda ya rubuta at-ta'mir. An gane? Wato rashin yin kabbaran nan dagowa. Kathiru min al-musallin yatrukuna takbiratul intiqal, da yawa daga cikin masallata suna watsi da kabbaran dagowa, min hay'atin ila hay'a ukhra, daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Wa minhum man yaquluha, wani kuma zai faɗe ta sirran a zuciya, duna tahriki shafatain, ba tare da ya motsa labba ba, shi yasa nace a zuciya. Wa kullu dhalika, duka wannan, mukhalifun li hadihi, ya saba ma shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa li amrihi al-musi salatahu, kuma ya saba ma umarnin da yawa mutumin nan da ya muna nawa sallah. Fa qala, ya ce, muna tare, wa yaqra'u ma tayassara min al-Qur'an, zai karanta abin da ya sawwaka na Alqur'ani, mimma 'allamahu Allah, daga abin da Allah ya sanar da shi, wa adina lahu fihi, kuma ya masa izini. Thumma yukabbiru wa yarka, daga nan zai yi kabbara ya ruku'u. Kun ga in za a yi ruku'u ana kabbara. Wa takbiru min alwajibati allati wato amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biha almusi'a salatahu. Wa'innan kabarbaran suna daga cikin wajibai da manzon Allah ya umarci wannan mutumi da ya munana sallah. Walau lam yakun wajiban, da a ce wannan kabbaran ba dole bace, ma amarahu bihi nabi, da manzon Allah bai ce masa yayi ba. Wa dhahaba ila wujubi al Hanabila, mazhabar Ahmad dan Hanbal sun tafi zuwa ga wajibi ne wa'annan kabarbari, kada a dinga wasa da su. Faqalu, suka ce, innahu mubtilul lisalati in ta'ammadahu, rashin yin su kwata-kwata yana bata sallan mutum inda gangan yayi. Mutum da gangan kawai ya watsi da kabarbari baki ɗaya, baya kabbara, zai tafi ruku'u ba kabbara, zai dago ruku'u ba sami Allahu, zai tafi sujjada ba, ya watsi da su. Suka ce wannan yana bata sallan mutum, saboda bai yi sallah irin yadda Annabi ya ce ai ba. Wa yajibu alaihi sujudu sahw, kuma dole ne mutum ya yi sujuda ta rafkannuwa, in fa'alahu sahiyan, in yayi hakan ne bisa rafkannuwa. To kun ga a mazhaba ta Hanabila kabarbarin nan suna da ƙarfi, kuma ma babu dalilin da zai sa musulmi da gangan ya ƙi yin su. Ko ba komai ambatan Allah ne, ko ba komai haka Annabi yayi. To me mutum zai tafi ruku'u kuma sai ya ƙi yin kabbara kawai ya gum? Na biyu daga cikin kurakuran, i'tiqaduhum, yanda wasu ke kudircewa a ransu, annal ma'muma la yaqulu sami Allahu liman hamidahu, wai mamu baya faɗin sami Allahu liman hamidahu. Kenan a wurin su kamar an yi raba aiki, liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, mamu ya ce rabbana wa lakal hamd, kenan an raba aiki. To a'a, mamu ma ya halatta ya ce sami Allahu liman hamidahu yanda liman ke faɗin sami Allahu liman hamidahu.
I'taqada kathirun min al-musallin, da yawa daga cikin masallata sun kudirce cewa anna qaula, cewa da ake sami Allahu liman hamidahu, la yakunu illa lil imami wal munfarid, liman ne kadai ke faɗi ko kuma wanda yake sallah shi kadai. Wa hadha khata'un minhum, wannan kuskure ne, li'anna thabita 'anin nabi, dan tabbataccen abu daga annabi, an gane ko, shine sami Allahu liman hamidahu, sai kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu duka. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Fa min zalika, daga nan ne ya tabayyanu, zai bayyana, annal ma'muma idza qala, idan mamu ya ce sami Allahu liman hamidahu, summa qala, sai ya ce kuma rabbana lakal wa hamdu, fala shay'a alaihi, babu komai akan sa, li fi'lihi alaihi salatu wassalam, saboda annabi yana yin haka. Ba damuwa. To, na uku, ziyaratu lafza wa shukr, ƙara kalmar rabbana wa lakal hamdu wa shukru. Rabbana wa lakal hamdu wa shukru, shin akwai wanda ya ce sai an ƙara kalmar wa shukru? To wannan ma wata bid'a ce ko? Wannan ma wata bid'a ce. Duk da wani zai ce ai kalmar wa shukuru ai tana da kyau, me idan ka ce rabbana wa lakal hamdu wa shukuru, bai kamata a gode wa Allah ba ne? To amma ita ibada al-aslu fiha at-tawaqquf ne ko? Ita ibada ba ka yi sai Allah da Annabi sun ce kai. Kun ji? Jiya wuraren bayan magariba na ga fatawar wani malami yana magana game da idan an yi sabon gida a ce a zo a yi saukan Alkur'ani. Ya ce wannan bai da asali, duk da Alkur'ani magana Allah ne, abu ne mai kyau, amma manzon Allah bai shar'anta cewa duk wanda ya sabon gida ya zo ya yi sauka ba, wanda kuma haka ne, tuntuni kun san haka. To na ga fatawan kuma har ya ƙoƙari ya kawo abin da ya kamata a karanta, wanda manzon Allah ya ce duk wanda zai sauka a wani masauki ya karanta wannan addu'an, babu abin da zai cutar da shi. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Kaga addu'an ga ta gajera, amma kuma a nan ita ce aka shar'anta, ta fi kai saukan Qur'ani, ta fi ka zo ka soke Qur'anin baki ɗaya, saboda ba sokan Qur'anin aka shar'anta ba, ko ba gaskiya ba? Abinda aka shar'anta ga ta dai gajera, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Zaka iya yi, matanka za ta iya yi, ƴaƴanka, kai har yaro ɗan shekara 3 zai iya yi. Ga sauƙi kuma ga dacewa da wa. To yayi karatun ya gama, bayan asubahi na dawo masallaci haka, sai na ga wani ɗan Tijjaniya ya kafa kyamara da sauransu, ya yi wani karatu minti kuraren 16, wai zai yi tambayoyi ne ga wannan malamin. Saboda haka yau Alƙur'anin ne babu kyau, ka ji wani abu. Ba fa cewa aka yi Alƙur'ani babu kyau ba, cewa aka yi komai da mahallinsa. A nan muke karatu da ku cewa a ruku'u da sujada annabi ya hana karatun wa? Ba maganar Allah ba ne, amma aka hana saboda ba mahallinsa ba ne, komai na da mahalli. Wallahi ya ta shiga, ya ta hauka akan shi kawai sai an yi. Ƙarshe ma ya zo ya ce tafsirin ma da ake da Ramadana ana bayanin Alƙur'ani mai girma ai bid'a ne. Shi ma ina aka samo shi, kaza kaza kaza, tafsirin Alƙur'ani mai girma. Har yana ƙalubale cewa wallahi tallahi in aka kawo mai inda manzon Allah ya tafsiri da Ramadana zai koma Ahlus sunna dan salafiyya ma, kaza kaza kaza. Na ɗauka duka mun san ruwaya da take nuna cewa mala'ika Jibrilu yakan zo wa annabi a dan Ramadan suna mai darasin Alƙur'ani, kuma annabin da kansa ya faɗa, ruwayan Aisha, Ibnu Abbas duk suna nan. Har shekaran da annabi zai rasu sau nawa ya zo mai, kuma a wani wata? Idan ya zo suna dirasa. Ka je ka duba sharhin hadisin, ba tsoron Ƙur'ani ake karantawa ba, za a wa manzon Allah bayanin Alƙur'anin kamar yadda Allah ce summa inna alaina bayanahu fa iza qara'nahu fattabi' qur'ana summa inna alaina. Idan muna karanta ma ka dinga bin karatun, kuma bayanin Qur'anin na wurin. Suna mudarasa, haka ya zo mudarasa, ai darasi.
A nan ne mala'ika Jibrilu zai gaya wa annabi aya kaza ga ma'ananta, aya kaza ga ma'ananta, aya kaza an shafe ta da aya kaza an shafe ta. Ba shi ba ne tafsirin da ake yi? A yi ƙoƙari a fito da ma'anan wa Alƙur'ani mai girma, al'umma su gane saƙon da ke ciki. Shi ne fa, amma kaji ya ce babu. Kaga akwai jahilci a tare da shi, akwai son zuciya, ga kuma ba uban bid'a. To so da dama wato suna ruɗan masu ƙarancin ilimi haka da irin wa'annan manganu. Sai mutum ya ce maka la ilaha illallah ne babu kyau. Yanzu dan Allah karatun Alƙur'ani ne za a ce babu kyau? Ba wanda zai ce la ilaha illallah babu kyau sai kafiri. Ba wanda zai ce karatun Alƙur'ani babu kyau sai arne wanda bai san darajar Allah ba. Amma za a iya samun wanda zaka karanta Qur'anin a wani mahallin da ba nashi ba ya ce maka a nan baka kyauta ba. Ba wai Qur'ani yake cewa ba kyau ba, inda ka aje Qur'anin ko salatin annabi alaihi salatu wassalam abu ne mai kyau, inda aka kira annabi mai salati. Amma mun sha bayanin akwai wuraren da za a ga gashi an ambaci manzon Allah amma ba a shar'anta a tsaya a yi salatin ba. Mun ba da misalin tahiyya, mun ba da misalin kiran sallah ko to ko a cikin salatin ma annabin Allahumma salli ala Muhammadin ba kake faɗi ba, Allahumma salli ala Muhammad wa ala, ba ka cewa Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, saboda ba haka ya karantar ba. To yana da muhimmanci mu gane ita ibada asali game da ita, yanda aka ce ayi haka za a yi, yanda aka ce ayi. Dukkan abu in aka aje shi ba a mahallinsa ba to zai zama bai taɓa dacewa ba. Kaman ka ɗauki Alƙur'anin ne ka je kai kwalliya da shi a cikin bayi, sai wani ya ce ma ya za a kawo wa Alƙur'ani cikin bayi kai ado da shi, a jera Alƙur'ani a cikin bayi, sai ka ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Alƙur'anin ne za a hana mutum ya ajiye dan mutum ya nemi kariya da Alƙur'ani, sai ka kama hauka. Amma duk mai hankali da ilimi ya san kwalliya da Alƙur'ani a cikin bayi bai dace ba. To galibi irin wannan abin shine suke zuwa da shi. Yanzu wannan kalma ta ja hankali na ashukur, rabbana wa lakal hamdu wa shukur. Yanzu ɗin nan da an ce ba ke, wani sai ya ce ah to me idan an gode wa Allah? Abin da yake wurin shine saboda ka zo da abin da ba a saka ba. Shi kuma addinin nan ba kayan gidan wani ba ne, yanda Allah da Annabi suka shar'anta shi haka za a yi shi. Ba ganin na ya kamata haka ya kamata, a'a a'a, babu wannan a cikin addini. Yi abin da aka saka, bar abin da ba a saka ba. Wa yaqifu inda amrihi wa nahyihi wa yatuba ila Allah subhanahu. To shine malin ke cewa nasma'u kathiran min al-musallin, da yawa daga cikin masallata muna jin su yaquluna, suna cewa rabbana wa lakal hamd, haka ne, sai su ƙara kalmar wa bi ziyadati kalimati ash-shukr wa hiya lam tarid anin nabi. Wannan duka ba su zo daga manzon Allah ba. Wa yajibu adamu ziyada, abin da ya zama dole shine kada wanda ya ƙarin nan. Wal muhafaza ala thabit, mu kiyaye abin da shi ya tabbata fi shar'i, cikin shari'a. Wa man istahsana dhalika faqad shara'a, duk wanda ya zo ya kyautata hakan ya ce abu ne mai kyau, to ya shar'anta wa mutane abin da ba shar'anta musu ba. Na huɗu, waslul qira'ati bi takbiratir ruku', sadar da karatu da kabbara ta ruku'i. Nushahidu kathiran min al-a'immati, muna ganin da yawa daga cikin limamai, yasluna al-qira'ata bi takbiratir ruku', sai su sadar da karatunsu da kabbarar ruku'u. Ya kamata in ka gama ruku'u, ba mun ce ana dan yin shiru ba? An ka gama karatu nake so in ce, in ka gama karatu za ka dan yi shiru. In ka dan yi shiru tukun kana su, daga nan sai kai kabbara ta ina? Ta ruku'u. Amma ba kana gama karatu ba kawai ka sadar da kabbarar ruku'u da karatunka, ba haka ake yi ba. A nan muka yi karatun saktu wuri nawa? Wuri biyu. Muka ce na ukun hadisin shi bai tabbata ba. Na ɗaya muka ce inda ake bayan kabbara harama, bayan kabbara harama za ka ɗan yi wa, za ka ɗan shiru, daga nan sai ka yi du'a istiftahi ko bayan isti'aza da wa kuma da basmala. To in kai kuma karatun Fatiha haka ne, akwai masu ɗan yin shiru a nan wai dan a ba mamu damun su cewa amin. Muka ce wannan bai da wa asali, tare za a faɗa amin ɗin da liman da wa duka da mamu. To sai bayan ka gama karatun Fatiha ka da sura, nan ma ana ɗan yin shiru kaɗan, muka ce wannan shi ya zo Ashe kaga bayan ka gama karatu, kafin kai ruku'u zaka dan natsu kafin kai ruku'u ne. To ka zo kana gamawa, misali, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar, ka hada ƙarshen suran da kabbara. Shine kuskuren da malam ke tambihi a nan, mu lura. Nje to duna sukutin, ba sa dan yin shiru, hatta yarji an nafasu li sahibihi, hannun bashi ya dawo mai shi. Wa hadha khata, wannan kuskure ne, mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya saba wa shari'ar annabi din, li tarjihi kauni sakta athaniya qabla ar-ruku', saboda mun rinjayar da cewa ana yin shiru ɗin nan na biyu bayan gama karatu ne kafin ruku'u ko. Wanzur, ka koma ka duba istihbab sukuti ba'da al-fatiha, kuskure da muka yi bayani a can na cewa mustahabi ne a yi shiru bayan karatun Fatiha, muka yi gyara akan wannan. An gane? Saboda haka akwai ruwaya ta Ash'ath wanda kuma ya samu mutaba'a na Humaid, wanda mun yi wannan bayanin a can baya cewa kanan anna nabiyya yaskutu saktatain. Kun tuna? Anna nabiyya yaskutu saktatain, annabi yana shiru shiru guda biyu, iza kabbara, kaga in yayi kabbara harama, wa iza faraga min alqira'ati kulliha, haka in ya kammala karatu baki ɗaya. To sai a tuna wannan ruwaya da muka yi a baya ta Ash'ath wanda ya samu mutaba'a ta Humaid. Na biyar, qira'atul qur'ani fi ruku'. Akwai wanda kuma za su zo su yi ruku'u sai su yi ta karatun alqur'ani a ciki. To kaji abin da ne tambihi da su, kuma kaga dai qur'ani abu ne mai kyau. To amma annabi da kansa ya hana a karanta shi a ruku'u, saboda shi addini yanda aka shar'anta haka ya kamata mu daure mu yi shi. Wa nasma'u ba'd an-nas, muna jin sashen mutane, wato ya tamatta'una, suna morewa, suna jin daɗi, bi ba'di ayatin lahi fi ruku'ihim, sai ta tilawan ayoyin Allah cikin abin nan ruku'u. Ruku'u yake yi ta tilawa har ya soke sura. Wa hadha khata'un minhu, wannan kuskure ne. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, dan annabi kana yanha an qira'ati al-qur'ani fi ruku'i was sujudi, lalle yana yin hani game da karatun qur'ani a ruku'u da sujada. Wa kana yaqulu, yakan ce: ala, ku saurara, wa inni nuhitu, an mun hani, an aqra al-qur'ana, in karanta al-qur'ani, raki'an aw sajidan, a halin ruku'u ko a halin wa sujada. Kenan me ake yi a ruku'u da sujada? Tasbihi, sai kuma addu'a. An gane ko? Kuma mun tattauna a baya game da mutum ya karanta wani aya amma ba da manufan tilawa ba, da manufan kamar me? Addu'a, kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga aya ce ta Qur'ani asalinta, amma kuma ta ƙunshi addu'a. To sai ya zamto ba ka karanta ta ba ne da sunan tilawa, kai ta jan ayoyin gabanta, kai ta jero su, a'a, ka karanta ta ne da manufa na addu'a kake yi. Qala an-Nawawi, al-imam wa yake magana, ya ce fihi nahyu an qira'ati al-Qur'ani fi ruku'i was sujudi. A cikin wannan akwai hani game da tilawan alqur'ani a ruku'u da sujada. Wa inna ma wazifatu ruku'i tasbih, aikin da ke cikin ruku'u tasbihi ne. Wa wazifatu sujudi, aikin da ke cikin sujada, at-tasbihu wa du'a, tasbihi da kuma addu'a. To wannan maganar ta Nawawi ba a sallama masa ba 100%, domin ya ce aikin da ke cikin ruku'u tasbihi ne, kaga bai kawo addu'a a ruku'u, sai ya ce aikin da ke cikin sujada tasbihi da addu'a. Kenan kamar a zahiri fahimtar Annawawi ba a yin addu'a a cikin ruku'u, wanda wasu daga cikin malamai sun rinjayar da halaccin a yi addu'a a ruku'u da waduka da sujada, wanda kauli ne mai ƙarfi da ya kamata mu riƙe shi. Mun sha ambatansa daga Ibnu Daqiq wa Eid da ya ambace shi cikin Ihkamul Ahkam. Na'am. Na shida, qaulu da suke cewa inna Allaha ma'as sabirin. An ji wannan? Kaga shi ma ai wani yanki ne na aya, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga wani yanki ne wannan na wata aya. To amma karanta shi a inda aka karanta bai dace ba, saboda annabi bai shar'anta ba. Wa hadhihi ayatu, kaga wannan ayan, yuraddiduha kathirun min al-musallin, da yawa daga cikin masu sallah suna nanata ta, inda ma ya atuna ila salah, a lokacin da suka zo sallah, wal Imamu raki'an, suka samu liman a halin ruku'u, sai kaji suna karanta inna Allaha ma'a sabirin, wai Allah yana tare da masu haƙuri, wai liman yayi haƙuri ya jira su ma su yi ruku'un kafin ya dago, kamar suna bashi dan Allah kar ka dago, dan Allah kar ka dago, Allah na tare da masu haƙuri. Li ta'khirir ruku', wai dan yayi jinkirin wa ruku'i misali, wa idrakin raka'a, su kuma su cimma raka'a.
Wa hadha min khata'ihim, wannan kuskure ne. Ba wanda yace in ka zo masallaci ka samu liman ya ruku ka dinga sha mai aya, kuskure ne. Wa bu'dihim an hadiyin nabi, kuma yana daga cikin nisan su da shari'ar annabi. Wa akhbarana annabi sallallahu alaihi wasallam bil adab, annabi ya riga ya bamu labarin ladabi al muttaba, kace wanda ake bi, fi dalika, a cikin haka. Fa qala, ga abinda annabi ya faɗa: idza ataita salata, idan ka zo sallah, fatiha fi wa qari, ka zo wa sallan cikin natsuwa, wa sakinatin, an gane ko? Shi ma dai natsuwan ne, natsuwa na gabbai da kuma natsuwa na wai na zuciya. Zuciyanka a natse, gabbanka a natse. Fa salli ma adrakta, ka sallaci abin da ka riska, wa qadi ma fataka, karama abin da ya subuce maka. Kun ji wannan? Ashe duk abin da ka riska sai ka sallata. Kenan a halin da ka samu liman ko me yake yi, kawai kai kabbara ka bi shi haka. Na gaba, aqda'uhum fi hay'atir ruku. Za mu tattauna game da kurakuran masallata game da yanda suke yin ruku'in kanta. Na ɗaya, adamu tuma'anina, rashin natsuwa, fi ruku'i, a ruku'i na wa'insu, wal itidal, da rashin daidaito minhu, wanda mun yi bayanin bambancin tuma'anina da kuma menene yawa, natsuwa daban, daidaituwa kuma daban. Muka ce za a iya samun ɗaya ba tare da wa ɗaya ba. Mutum na iya bankarewa ya ruku'u, duk wanda ya kalle shi ya san bai yi da kyau ba, ya bankare, amma kuma sai ya natsu kamar ya mutu. Kaga an samu natsuwa amma babu al-i'tidal. Wani kuma na iya yin ruku'un da kyau, ya miƙar da gadon bayansa, ya haɗe da kansa duka, ya miƙe da kyau, amma kuma a hakan yana ta rawa, yana ta motsi, yana abin nan. Kaga nan kuma an samu wato al-i'tidalu, amma ba a samu wane ne at-tuma'anina ba. So sai an samu biyun, gaban ka su natsu kuma kai abin yanda annabi ya koyar. Wa hadha qata'un, wannan kuskure ne, yaqa'u fihi sawadul musallin, dandazon masallata, kalmar sawad dai dandazo na masallata suna yawan afkawa ciki. Wa huwa mubtilun lis-sala, kuma yana ma bata sallah. Wa min ajlihi, saboda ma rashin wannan ne, amara annabiyyu al-musi'a, annabi ya umarci wannan mutumin da ya muna na wane ne sallarsa, bi adati ha, cewa ya sake. Fa qala lahu, yace mai: irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka sake sallah, ba kai sallah ba. Wa qala lahu, yace masa: sun marka, da Allah malan kai ruku'u, hatta tadma inna raki'an, har sai ka daidaita awa a ruku'u ko yawwa. Sun marfa, daga nan ka dago, hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaita a tsaye. Fa hadha alhadith, kun ga wannan hadithin, dalil, ai hujja ne, sarih, baro baro, fi butulani salati, wurin nuna lalacewar sallah, liman lam yatma'inna, ga wanda duk bai natsu ba, fi ruku'ihi, a wurin ruku'insa, wal qiyam minhu, da dagowa daga ruku'u. Famadha naqulu, me za mu faɗa, liman yalsaqu ruku'ahu bi qiyamihi, ga wanda yake ɗamfara ruku'unsa da tsayuwansa? Wato in yana ruku'un, in yayi ruku'un, ba ma za ka gane yayi ruku'un ba, domin yanda yayi ruku'un yana yi har ya dago, kai ka ce yana tsaye ne ma, ko tsugunna bai ba. Wa man yajma'u, da wanda yake haɗawa, bainar ruku'i wa nuzulihi ila sajda, tsakanin ruku'u da faɗuwa sujjada. Wato daga ruku'un ma baya gama dagowa sosai, kawai zai tafi sujjada. Duk ba ana samu masu yi ba? Ana samu ko? Sai kaga irin sallan waɗanda ba su yi karatu ba haka, da kuma irin ƴan ƙalaƙatan nan, duk za ga jahilci a cikinta mai yawa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yace: la tujzi'u salatu rajul, sallar mutum ba ta isar masa, hatta yuqima zaharahu, sai ya miƙar da gadon bayansa, fi ruku'i, a ruku'i, was sujud, da kuma sujjada. Ga wata ruwayan yake cewa: aswa'un nasi sariqa, wanda yafi kowa mummunan sata a duniya, alladhi yasriqu, mai yin sata, min salatihi, kuma a sallah. La yutimmu ruku'aha, baya cika ruku'i, wala sujudaha, baya cika sujada, wala khushu'aha, baya cika tsoron Allah da natsuwa. Wal muradu minhuma at-tuma'anina, abinda ake nufi daga gare su shine a samu natsuwa. Wa hiya wajibatun inda Shafi'i, wannan natsuwan wajiba ne a wurin al-Imam Shafi'i ma wa Ahmad, fi ruku'i was sujudi, a ruku'un nan da sujuda. Nan da yace muradu minhuma bi ma'ana ar-ruku'u da sujud. Wa inda Abi Hanifa, a wurin Abi Hanifa, laysat bi wajiba, shine yake gani ba dole bane, li'anna tuma'anina amrun, domin tuma'anina wani abu ne, wal i'tidalu, shi kuma daidaituwa, amrun, wani abu ne. Kaza zakarahu Tayyibi, haka dai ya ambata. Amma kuskure ne a ce mutum dai bai yi natsuwan ba kuma bai daidaitan ba, sawa'un wajibin ne ko ba mai kuma ba ma yanda zaka ce ba wajibi bane, bayan gashi har annabi ya bata sallar mutum akan rashin shi. Ya za a bata sallar mutum Akan abin da yake ba wajibi ba, zai yi wahala. Na biyu, khata'uhum fi sifatin ruku'i, nan ne ko? To, kuskure da suke yi a wurin siffar ruku'un kansa. Nara al-yawma kathiran, muna ganin da yawa, min al-musallina, daga cikin masallata, la yuhsinuna hay'atar ruku'i, ba sa kyautata kamannin ruku'i. Minhum, daga cikin su, man yad'u yadayhi ala saqaihi, akwai wanda za ga in yayi ruku'u sai ya dora hannu akan kauri. Shin kauri ake kamawa ko gwiwa? Aw fakhizaihi, wani kuma ya dora akan cinyarsa guda nawa? Guda biyu. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma annabi ya kasance ya da'u kaffaihi ala rukubatayhi, yana dora tafukan hannayensa akan gwiwarsa ne guda biyu. Wa kana ya'muruhum bidhalika, yana umurtar su da haka. Wa kana yufarriju baina asabi'ihi, yakan raba tsakanin yan yatsunsa. Wa minhum, daga cikin su, man yalsaqu mirfaqaihi, akwai wanda zaka ga ya ɗamfara gwiwar hannunsa. An gane gwiwar hannu, yana nufin mausilar dira, an gane, fil adudi, wurin da zira'i ya sadu da damtse, bijambaihi, sai ya sadar da shi da kwiɓinsa. Nan wurin da zira'inka ya sadu da damtsanka, gwiwar da hannu nan, to sai mutum ya haɗa shi da kwiɓinsa in yi ruku'u, sai ya zamo ya takure damtsan shi na jikin haƙarƙarinsa. Kuskure ne, ya kamata ka buɗa ne ka yi fiffike ko? Na'am. Wa kana annabi, shi ko annabi ya kasance yujafi, yana nisanta, wa yunahi, duka yana nisanta, mirfaqaihi, gwiwar hannunsa, min jambaihi, daga kwiɓinsa wurin haƙarƙarinsa, fiffike yake dan buɗe haka. Wa minhum, daga ciki, ana bi na ko, man, akwai wanda zaka same shi ya hani zaharahu, zai tankwara gadon bayansa, ana bi, sai ya kasa da yawa maimakon ya bar shi ya tafi flat ko. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idza raka'a, in ya ruku'u, basada zaharahu, shimfida gadon bayansa yake, kaga ba sun koyar da shi yake bai kasa. Wa sawahu, daidaita shi yake level. Wa minhum, daga cikin masallata, man yudli ra'asahu, akwai wanda za ka ga ya zuro kansa ma baina rukubatai, tsakanin gwiwarsa biyu, kamar yana leƙe. Ruku'u yayi amma sai ya zura kansa can ƙasa, yana leƙen osinsa can ƙasa cikin tsakanin gwiwarsa guda biyu. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance la yusibu ra'asuhu, ana ji na ko, zai zama la yasubbu ra'asahu, manzon Allah alaihi salatu wassalam baya dage kansa, muna baya sunkuyar da kansa, baya sunkuyar da kansa, wala yaqna'u, baya dage shi, ay yarfa, walakin baina wa baina zalika. Muna tare? Muna tare? Kenan manzon Allah la yasibu ra'sahu, baya sunkuyar da kansa ƙasa ya ƙasa da yawa, wala yaqna'u, baya kuma wa dage kansa sama, walakin baina zalika, yana yin abin tsakawa tsaka-tsaki ne. Wasabbu da aka ce baya sunkuyar da kansa ƙasa, a menene at-tadliya? Shine ya zira kan ƙasa. Fata'ammal, kalura da hadiya annabiyya ko hudan nabi, duk ɗaya ne, shiriyar manzon Allah, wa amal bihi, kuma kai aiki da shi. Ko ka ce fata'ammal hadiya, ko ka ce fata'ammal huda. Muna tare? Fa'ida, ga wata wa fa'ida. Ina jin wancan ya fita ko kurakuran da aka gyara. Sai ya ce qaulu bin Mas'ud radiyallahu anhu, faɗin Abdullahi danwa Mas'ud, idza raka ahadukum, idan ɗayan ku yayi wa ruku'u, falyafrish dhira'aihi, ya shimfida zira'o'insa, ala fakhizaihi, akan cinyoyinsa. Kuna bin wannan? Wal yutabbiq baina kaffaihi, ya haɗe tsakanin tafukan hannayensa. Fa ka'anni anzuru ila ikhtilafi asabi'i rasulillah, kaman gani nan ina ganin wato ainihin sassaɓawan 'yan yatsun annabi ya cusa sashi sun shiga cikin wa sashi. Wannan shi ake kira da suna at-tadbiq. At-tadbiq yanda ake yin sa, kafin ne bayani, shine in mutum yayi ruku'u sai ya shimfiɗa hannayensa akan cinyoyinsa. Dan tashi mana, malam dan Nasiru. Yau wato dan zo ta nan. To dan yi ruku'u, to zira'inka ka shimfiɗa shi haka, to hannayenka sai ka haɗa su haka. Yawwa, To yanda malam yayi ɗin nan, zira'insa kaga yana kwance a jikin cinyoyinsa guda biyu, hannayensa kuma sai ya soka sashe cikin wa? Sashe cikin sashe. To wannan shine alwa at-tadbiq. Muna tare? To wannan a farkon musulunci an shar'anta shi ana yi, amma daga baya an shafe shi. Sai aka shar'anta yanzu hannunka ya dawo kan gwiwa, yawwa, sai kuma kaɗan ya fifike kaɗan. To wannan shine abin da yanzu aka shar'anta, amma wannan siffar na farko an shafe shi. Ban san ko an dan fahimce ni ba. Yawwa, to shine nan wani na iya maka hujja da shi ruwayan Abdullahi dan waɗin dan Mas'ud din akan wannan. Sai malam ya ce fa huwa mansukun, an riga an shafa wannan ko an shafe shi bi hadisi Mus'ab, da wata ruwa ta Mus'ab dan Sa'ad, ya ce sallaitu ila janbi abi, na taɓa yin sallah a gefen babana, faja'altu yadi, sai na sanya hannaye na baina rukubatayya, a tsakanin gwiwa na guda nawa? Guda biyu kenan. Zira'in na kwance akan cinya, hannayen kuma an yi haka da su. Saboda haka fanahani, sai mun hani an zalika, game da yin hakan. Fa uttu, sai na ƙara maimaitawa. An gane wannan ai. Faqala, ya ce la tasna haza, Ustaz, na ce ka daina wannan abu. Fa inna kunna naf'aluhu, da muna yi, fa nuhina an zalika, aka hana mu, yanzu an daina yi, an shafe shi. Karatun ya fita, an shafe. Qala an-Nawawi, al-imam wa an-Nawawi yake cewa ittafaqa al-ulama min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum. Malamai sun ittifaki tun daga sahabbai zuwa tabi'ai da wanda suka zo bayan su ala karahat tadbiq. Kun ji karatun nan akan cewa makaruhi ne wa ɗin nan yanzu at-tadbiq, wannan abin da muka yi bayani fil ruku'i, in kai ruku'u. Illa Abdullahi ibn Mas'ud, sai dai Abdullahi dan wa Mas'ud ne kadai ya ci gaba da ba da fatawa da shi, wanda kuma an rinjaye shi. So kuskure ne haka ne, ba damuwa. Na uku, musabaqatul imami fi ruku', akwai masu rigayan liman a wurin ruku'i, suna gaggawa kenan. Wa huwa min al-aqda'il muntashara, wannan yana daga cikin kurakurai da suka yadu, wa khasatan, musamman ma ladal awam, a wurin gama garin mutane. Wa qad naha annabiyyu, annabi yayi hani an zalika, game da haka. Fa qala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inni imamukum, ni ne dai limamin ku, fala tasbiquni, dan Allah ku daina riga ni, bi ruku'i, wurin ruku'u, wala bis sujudi, ko wurin sujada, ku daina rigaya na, wala bil qiyam, ko wurin tsayuwa. Misali an dago, to kada ka riga limamin ka dagawa. Wala bil insiraf, ko sallame sallah. Wannan ruwayan tana cikin Muslim. Wa qala an-nabiyyu, annabi ya ce amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, shin mutumin da yake daga kansa kafin liman baya tsoron, ana bi na ai, an yuhawwala ra'su, a zo a juya kansa, ra'asa himarin, ya koma kai irin na jaki. Waqtalafa al-ulama'u fi ma'ana at-tahawul, a nan malamai suna ta saɓani ma me ma'anan za a juya kan nasa ya koma kan jaki. Kuna bi na ai. Wal masq, haka suke kuma tattaunawa game da a shafe halitta. Fa minhum, daga cikin su, man qala bi haqiqati, akwai wanda suka ce bisa ga haqiqa ne, in dai mutum yana daga kanshi kafin liman ya daga, wata rana kawai Allah na iya mai da kansa kawai sai a ga jaki a masallaci, a rasa me ya kawo shi, mutum ne ya zama. Suka ce Allah na iya jarabtan shi kan ya koma kanwa, Allah ya shafa halittarsa kenan. Suka ce bai taɓa yi ba ne a baya. An gane wannan ko? Suka ce Allah ya taɓa yi. Walaqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabati faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ya ce kun san wa inda suka ƙetare iyaka game da ranar Asabar, aka ce kada su yi su a ranar Asabar, amma suka je suka yi su din ranar Asabar da Allah ya hana. Allah ya fushi da su, ya ce ku zamo birai, ƙirada. Kuma nan take Allah ya canza halittar nasu suka zama birai, bayan wani lokaci ya hallaka su. Ka gani? To ashe Allah yana iya shafewan. Banu Isra'ila akwai cikin su inda aka maida har aladu, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada dagut. Mutane ne amma suka yi ma Allah laifi, ya maida su barai, ya maida wa'insun su aladu. Saboda haka ƙarancin fasarar da zaka yi ma wannan hadisin shine mai dagowa kafin liman ya dago, ya tafi kafin liman ya tafi, ya kiyaye. In ba haka ba, ko da Allah bai jirkita kansa da halittansa ya koma aladan ba ko birin da gaske ko jakin, to Allah yana iya mai da kayan da ke cikin kan kwakwalwar ta zamto kwakwalwar jaki, ya zamto wato ainihin baya gane komai, wani dodi minan liki, ko ba a gane ba ne, ya zama daƙiƙi, Ya zama baya fahimtar abubuwa, ga gaskiya nan baya ganewa, ga karatu nan baya ganewa, ga abubuwa na alkhairi baya fahimta, mai wuyan sha'ani. Sai ya zama ɗabi'unsa da komai yayi kama da nawa ɗin jakin. Halittar ne kawai ba irin na jakin ba, amma da shi da jakin ba maraba. An gane ko? Sai ya zama da shi da jakin babu wani maraba, halittar ne kawai ba ɗaya ba. Na da za ku tuna wancan mawaƙin can wanda ake yawan sanya shi lokacin kafin karatun Sheikh Malam Abubakar wa Gumi na tafsirin Alkur'ani ko, wanda yake cewa duk wanda ya zo na da jahilci da shi da jaki me ya raba su? Yace in ba zancen rashin bindin nan ba. Kenan sai ya zama shi da jaki kawai rashin bindi ne marabansu. Allah ya kyauta. Yace waqtalafa al-ulama'u fi ma'ana at-tahawul wal masq. Mun wannan fa minhum man qala bi haqiqati, amma daga cikin malamai wa minhum man qala ghayra dhalik, akwai wanda ya faɗi sabanin haka. Wa min al-ulama'i, daga cikin malamai, man dhahaba ila butlani salati bi sabaq al-imam, akwai malaman da suka ce idan mutum ya dinga rigayen limami to sallan shi za ta iya ɓaci. Musamman akwai abubuwan da in ka riga shi da matsala. Na ɗaya, kabbaran harama. In ka riga liman kabbaran harama, kenan ba shi kake bi ba. Haka in ka riga shi sallamewa. Wa minhum al-imam Ahmad, daga cikin sa akwai al-imam wa a cikin Risalatu Salah. Wa amma sabuqul Imam fil ihram, amma kaga ka zo ka riga limamin ka kabbarawa harama wa taslim da sallamewa, fa yubtilu salah, wannan yana bata sallah mutlaqan kai tsaye. Wa hadha ra'ayul jumhur, wannan shi ra'ayi mafi yawan malamai. Na huɗu ko, at-ta'akkuru anil imami inda ruku'i wa raf'i min. Akwai kuma wanda suke jinkiri ga liman, liman ya dago ruku'u ko kuma liman ya tafi ruku'u, amma su ba za su yi ba fa sai sun mula sun wa sun mulle haka nan sun gama bata lokaci. An dago shi yana can cikin ruku'unsa, sai gab da liman zai tafi ma sujjada sai ya ga shi kuma lokacin yake dagowa, ko sujjada haka, ko an tafi sujjadan shi kuma yana tsaye wai bai gama zikiri ba. Duk wannan kuskure ne. In dai liman ya gama ya tafi kawai, kai ma ka gama ka bi shi kawai. Shi yasa annabi ya ce an sanya liman ne don ku koyi da shi, kar ku saba masa. Zamu zo mu karanta hadisi. Da ya tashi sai ya dinga adafi da harafin fa'un, wanda kuma harafin fa'un na nuna gaggawa ba bata lokaci. Wa hadha al wannan kuskuren munaqidul li sabiqihi, shi kuma kaga ya ci karo da wancan. Can gaggawa ne, nan kuma latti, jinkiri. Yaf'aluhu nafaru min al-musallin, wasu jama'a masallata sukan yi haka. Fahum, su ɗin nan, la yarka'una, ba sa ruku'u, hatta ya qara'u as-sura kamila, wai sai sun gama karatun sura baki ɗaya. Aw la yarfa'una, ko ba sa dagowa min ruku'i aqiba raf'il imam, bayan dagowar liman, hatta yantahu, har sai sun kammala, min adadin muayyan, daga wani adadi ayyananne, yadhkurunahu, wanda suke ambatawa. Wa huwa aidan mukhalifun liqawlihi, wannan ya saba ma faɗin sallallahu alaihi wasallam, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne dan ku koyi da liman. Fa iza raka'a farka'u, idan ya ruku'u ku yi ruku'u, wa iza rafa'a farfa'u, idan ya dago ku dago. Fa yajibu 'alal ma'mum, ya zama wajibi ga mamu, mutaba'atul imam, lalle su bi liman, fi ruku'ihi, a ruku'insa, wa qiyamihi, da tsayuwansa. Fala yasbiquhu, haka ne, kada mamu ya dinga rigayen limamin sa, wala ya ta'akhkhar, kada kuma ya dinga jinkiri. Hadha ta'akhkhurul mukil, irin wannan jinkirin al-muqil mai kawo gibi ga sallah, alladhi narahu, wanda muke iya ganin sa a yanzu. Al-muqil mai kawo gibi, mun san gibi matsala. Hatta anna ba'dahum, za ka ga sashen su ma, la yutabi'u al-imam, ba ma ya bin limamin, illa idza shar'a fi ad-dukhul fi rukunin akhar, har sai limamin ya shiga wani rukunin. Yana ruku'u, liman ya tafi sujada, shi yana cikin sujada, ga liman can ya miƙe yana Fatiha. Ka gani, bai ma bi limamin ba har limamin ya shiga rukuni nawa na gaba. Wannan kuskure ne. Na biyar in je, inkaruhum ala man yarfa'u yadayhi inda al-i'tidal min ar-ruku. Akwai wanda suke yin inkari ga mutumin da ya daga hannu lokacin da ya daidaita bayan dagowa daga ruku'i. Shin idan aka yi ruku'u aka dago, bai halatta a daga hannu ba ne? A yana daga cikin wuraren da ake dagawa. Idan har mun ce ana daga hannu a can wurin sujjada, dagowa daga sujjada, ina ga kuma an dago ruku'u? Yana daga cikin inda ake daga hannu. Ka dago ruku'u, ka daga hannunka sama, daura da kafada ko daura da wa kunnuwa, gwargwadon yadda bayani ya ta gabata. To sai wa'in sun suka ka daga hannu bayan dagowa daga ruku'u, sai kayi kuskure. To wannan maganar nasu ma kuskure ce, haka ne?
Wal inkaru, wannan inkarin da suke yi, li adami tila'i ba'd al musallina ala sunna al warida, dan wa'insu daga cikin sashen masallata ba su yi tsinkaye ba ne ga sunna da ta zo, tsinkaye ma'ana ba su gani ba. Fi dhalika li anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan manzon Allah kana idza ftataha as-salata, in ya buɗe sallah, rafa'a yadayhi, yakan dagawa hannayensa har zuwa mankibaihi, daura da kafadu. Wa iza raka'a, haka in yi ruku'u. Wa iza rafa'a ra'sahu min ruku, haka ma idan ya dago kansa daga ruku'u, rafa'a haka dhalik, zai daga hannun haka. Ya fita? A wata ruwaya, wa idza qama min raka'atayn, in ya dago daga raka'a biyu, rafa'a yadayhi, yakan dagawa hannayensa. Ga maganan Albagawi a nan, ya ce wa raf'ul yadaini, daga hannaye, hazwal mankibaini, daura da kafadu, fi hadhal mawadi'il arba, a wa'annan wurare guda huɗu, muttafaqun ala sihhati, an ittifaqi akan ya inganta. Yarwihi jama'atun an rasulillah, dandazan jama'a suka yi ruwaya daga annabi. Wa bihi yaqulu aktharu ahli ilmi, shine kuma fahimtar mafi yawan malamai, min ashabin nabi, daga sahabban annabi. Ya fita ko? To kaji wannan duka mun koma sharhu sunna na Albagawi za mu gani. Wa hadhihi ahadithu, wa'innan hadisai, muthbitatun liraf'i, suna tabbatar da dagawa kenan hannu. Wa hiya muqaddama, kuma ana gabatar da su, ala ghairiha, akan wa'insun su, min al ahadith allati lam yarid fiha raf'ul yadayn, na wa'insu hadisan wanda a ciki babu daga hannu. A in ka karanta wani hadisin babu dagawa hannu, ana bi na ko? To sai ya zamto sai kai kaidin su da wannan na daga hannun, ba shikenan ba? Wa sunna, abin da yake sunna, annahu fi athna'i salah, a lokacin da annabi ke tsakiyar sallah, wajibun alal musalli, ko a lokacin da mutum ke tsakiyar sallah, wajibi ne ga mai sallan an yarfa yadayhi, sai ya daga hannayensa, fi arba'ati mawadi, a wurare guda nawa? Ga sunan: inda takbiratul ihram, lokacin kabbaran harama, kaji ɗaya. Sai inda ruku', lokacin ruku'i, kaji biyu. Inda raf'i min ruku', lokacin dagowa daga ina? Daga ruku'i, kaji nawa kenan? Uku ko? Sai kuma inda alqiyam min tashahhud al-awsat, lokacin wato ainihin miƙewa daga tahiyanwa tahiyya ta tsakiya. Hadha hadiyun nabi, wannan shari'ar manzon Allah ne, fi salati, a cikin sallah. Inda malam bai faɗa ba shine lokacin kabbarawa. Kun shiru. Lokacin kabbaran harama kuma ya kamata a kawo shi ko? To shine gashi number 1, inda wane? Takbiratul ihram, lokacin kabbaran harama. Sai kuma lokacin wa? Tafiya ruku'u ko? Sai lokacin wa kuma? Dagowa daga ruku'u. Sai kuma lokacin miƙewa bayan mutum yayi wa? Yayi tahiya. Wallahu a'lam. Aqda'uhum alqawliyya fi sujud, kurakuran masallata masu alaka da magana a sujjada. Qira'atul qur'ani fi sujudi, akwai masu tilawan qur'ani a sujjada, tilawa ko kuskure ne. Wa yaqau fihi kathiru min al-awam, gama garin mutane da yawa sukan fada ciki. Wa nahan nabiyyu an zalika, bayan kuma annabi yayi hani. Fa qala, ya ce, ala, ku saurara, inni nuhitu, an mun hani, an aqra al-qur'ana raki'an aw sajidan, in dinga karatun alqur'ani a halin ruku'u ko a halin sujjada. Wa taqaddama zalika, wannan ya gabata a wurin qira'atul qur'ani fi ruku'i ko? Fanzurhu, ka koma ka duba, in ji malam. Na biyu, tarku du'a fi sujudi mutlaqan, wasu ba sa yin addu'a a cikin sujjada kai tsaye, ba sa yin addu'a, wanda wannan asara ce babba ai. A ya zo a hadisi ma, babu inda bawa ke kusa da Allah irin wani hali a cikin sallah irin halin sujjada. To kuma a ce a wannan halin mutum yayi watsi da addu'a, ai kaga ya makansa babbar asara. A shine ma tarku du'a fi sujudi wa mutlaqan. Yace wa yab'udu an hadha al-fadl kathiru min al-musallin, da yawa daga cikin masallata suna nisantan wannan falala. Fa yaf'aluna al-manhiya anhu, sai su zo suna aikata kuma abin da aka hana. Wato kai baka yi addu'a ba, ka je kana tilawa. Wa yatrukuna al-ma'mura bihi, abin da aka ce su sai su bashi. Wa qad haddana an-nabiyyu, hadda annabi ya kwadaitar da mu kenan, ala lijtihad, akan ƙoƙari, wal ikthar, da yawaitawa, min addu'a, na yin addu'a, fi sujudi, a sujada. Fa qala, ga abin da ya faɗa: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi, inda bawa yafi zama kusa da Ubangiji, wa huwa sajid, shine yana cikin halin sujada. Fa akthiru du'a fi, ku yawaita addu'a a ciki. Al-imam Nawawi ya ce ma'anahu aqrabu ma yakunu min rahmati rabbih, Inda bawa yafi zama kusa da rahamar Allah, wa fadlihi, da fadala. Wa fihi al ala du'a, a ciki akwai kwadaitarwa akan yin addu'a, fi sujudi, wurin sujada. Wa fihi dalilun liman yaqul, a ciki akwai dalili ga wanda yake cewa inna sujuda afdalu min al-qiyam, lalle sujuda ta fi falala sama da tsayuwa, wa sa'iri arkanis salat, da kuma sauran rukunan sallah. Na'am, a nan mu yi magana. A ga sallah nan baki ɗaya daga farkon ta zuwa me kaf a cikin sallah, menene mafi falala? Kun gane magana? To shi ne Nawawi a nan yake cewa sujada ita ce mafi falala, sujuda ta fi tsayuwa, sujuda ta fi ruku'u, sujuda ta fi zaman tahiya. Dalili kuma saboda abin da aka faɗa a ɗazu nan cewa inda bawa ya fi kusa da Ubangiji kaf a cikin sallah ina ne? To in ko har ya fi kusa da Allah cikin sujuda, kenan sujuda ta fi falala. Shine maganar da Nawawi ya mana ko? Mu je gaba. Aqda'uhumul fi'liyya fi sujudi, kurakuran masallata na aiki a cikin wa sujjada. Aqda'un la khilafa fiha. Bari mu fara da kurakuran da babu wani saɓani akan su cewa kuskure ne kawai, a tsoron Allah a daina. Adamu tamkini a a'dha'i sujudi min al-ard, rashin tabbatar da gabban sujada a ƙasa, sai ya zamto mutum in yi sujuda gabban shi ba sa taɓa ƙasa yadda ya kamata. Wala ada'ul wajibu, gabban da ya zama wajibi a sujud ay sujada alaiha akan su, sab'atun, guda bakwai ne. Saboda annabi ya ce umirtu, an umurce ni, an asjuda, na yi sujada, ala sab'i ko ala sab'in, akan bakwai, wato ala sab'ati azumin a wata ruwaya, gabbai bakwai. Aljabhatu wal anf, goshi ka hada da hanci, wannan gaba ɗaya ne, goshi da hanci tare suke. Ka tabbatar goshinka ya taba ƙasa, hancinka ma ya taba ƙasa. Wal yadaina, hannunka na dama da hagu sun taba ƙasa. Wal rukbataini, gwiwarka ta dama da hagu sun taba ƙasa. Wal qadamaini, cikin ƴan yatsunka can in ka bankara su, dama da hagu sun taba ƙasa. Wannan su ne guda bakwai ɗin ko. Wa ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-jabhata wal anfa shay'an wahidan. Manzon Allah ya sanya aljabaha shine goshi, wal anfa da hanci, shay'an wahidan, su zama abu nawa kawai. Fala yajuzu sujudu ala ahadihima duna al-akhar, baya halatta ayi sujada ga goshi ba hanci ko hanci babu. Ya ma fi sauƙi kaɗan fara su duka ma, ko bai fi daɗi ba? To li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce la salata liman lam yusibu anfahu min al-ardi ma yusibu aljabin, wato babu sallah ga wanda bai taɓa hancinsa ba abin da ya taɓa goshi, bai taɓa hancinsa ba abin da ya taɓa goshi. Me yake taɓa goshi? Ba ƙasa ba? To wannan ƙasar kuma ta taɓa ina? Hanci. Na'am, wannan ruwaya ce sahiha, tana cikin mu'jam na al-Imam Tabarani. Wa kana nabiyyu, annabi ya kasance, yastaqbilu bi atrafi asabi'ihi al-qiblata, yakan fuskanci al-qibla da cikin 'yan yatsunsa. Wa yarsu qadamaihi, kuma yakan ɗamfara tsakanin digadigansa. Amma wannan kar ku manta mun tattauna haka ne maganar ya rusuwa ɗin nan, qadamaihi ko ya rusu qadamaihi, mun tattauna a wancan littafin na la yaji da fiwa, wanda shi Bakar Abuwa zai da yayi ƙoƙarin ya nuna cewa ba sai in kai sujuda ba sai ka hada wa digadiganka ba, yayi ƙoƙarin ya raunana wannan ruwayar. To in kaga wani yayi sujada bai hada digadigan ba, amma dai ya tankwara su suna kallon alƙibla, cikin yan yatsun na kallon ƙasa, to ka fahimci cewa yayi riko da wancan maganar ne da cewa hadisin bai inganta ba. Wanda kuma kaga ya hada digadigan nasa a sujada, to yayi riko da hadisin ya inganta ne, wanda akan wannan muke ko. Fa haza hadihu sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine shiriyar annabi. Amma ma narahu min ba'd musallin, abin da muke ganin wa'insu masu sallah suna yi, min sujudi, na yin sujada, alal jabhati, a goshi, akan goshi kawai, dunal anfi, banda hanci, aw raf'il qadamaini, ko su dage kafafunsu ma sama. Kaga mutum yayi sujuda ya dage kafafu, aw wadai ihdahuma alal ukra, ko mutum ya ɗauki kafa ɗaya dora kan ɗaya, yayi sujada sai ya daga kafarsa ɗaya kan ɗaya. Fala yasihu, duk wannan bai inganta ba, wala dalila alaihi, babu hujja akan haka din. Wa mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya saba ma shari'ar annabi Muhammad ko. To Allah ya samu dace. Mu je na biyu, bastu dira'aini, akwai masu shimfiɗa zara'insu a sujjada, kaga kaman shimfiɗawan kare ko zaki. Wa dammul ibtaini, sai kuma su wato haɗe tsakanin hammatansu Da jikin kwiɓinsu, wurin haƙarƙarinsu nan, sai mutum ya zamo ya haɗe hammatansa a jikinsa haka, maimakon ya buɗa ba, eh haka. Wannan kuskure ne dan mutum ya gwama hammatansa a jikin jikinsa. A karanta wa hadha min al-akhta, wannan na daga cikin kurakurai al-muntashira wanda sun yadu inda al-musallin, a wurin da yawa daga cikin masallata. Kullum kalmar ta muntashira ɗin daga intashara ne, yantashiru, al-muntashiru, abu ya yadu kenan, yana yaɗuwa. Al-muntashir kaga wanda ya mai muntashir kuma wanda aka yada, wanda aka yada. To kurkure ne wanda ko kuskure ne wanda ya yadu. Wa huwa mukhalifun li hadihi, ya saba ma shari'ar annabi. Fa kana annabi da shi ya kasance la yaftarishu dhira'aihi, baya shimfida zira'insa a ƙasa, dage su yake in yayi sujjada. Bal kana yarfa'uhuma, kaji yana dage su, anil ardi, ba sa taba ƙasa. Wa yuba'iduhuma, yana nisanta su, an jambaihi, daga kuibinsa guda biyu, hatta yabdu bayadu ibtihi, har ya zamto hasken hammatansa ma zai iya bayyana ta bayansa, min wara'ihi, ta bayansa. Mun yi bayanin wannan, muka ce in kana bayan annabi ma to zaka iya hango hasken hammatansa ko? Kaga yana fiffike kenan, yana buɗe hannayen. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, annabi yakan ce wala yaftarishu ahadukum dhira'aihi, ba a so ɗayan ku ya shimfiɗa zira'insa, inji annabi alaihi salatu wassalam, iftirashal kalb, irin shimfiɗawan kare. Wa fi riwayatin, wata riwaya, la yabsut, kada ya shimfiɗa, kada ya shimfiɗa. Can kaga la yaftarish. Wa kana nabiyyu yaqul, annabi yakan ce la tabsut dhira'aika, kada ka kuskura ka shimfiɗa zira'inka. Wa tujafi, ana so ka nisanta, an gaba aika, ka nisanta damatsanka daga kwiɓinka. Daba aika, mun gane daba'u, damtse nan wurin cinyan hannu, to ka nisanta shi daga hammatarka. Addaba'u damtse, wasaɗul adudi shine tsakiyan damtse. Na'am. Na uku, alƙawlu bi wujubi kashfil a'dha. To daga cikin kurakuran akwai wanda za su ce maka idan za ka yi sujjada ko dole kowace gaba sai ta taɓa ƙasa. So kaga in sun sa wando ma sai sun yaye wandon, sun yaye shi don gwiwan ta taɓa ƙasa. To kuma kaga idan aka ce mutum ya zo ya yaye jikinsa wai don gwiwan shi, wai sai fatan ta taɓa ƙasa. Wannan lizimta ma kai dole sai fatan ka ta goji ƙasa, wai ba za ka iya sujuda da kayanka ba a jikinka sai ka yaye kayan. Wannan daidai ne? Kathiru minan nasi, ba daidai ba ne. Da yawa daga cikin mutane ya atakidu, suna kudircewa a ransu wujuba kashfi ada'i sujudi, wai dole ne sai an yaye duka gaban sujada sun taba ƙasa. Wa khasatan aljabaha, musamman goshi. Yanzu da mutum zai yi rawani ko mutum ya sa hula sai ya sujuda akan hulan ko rawanin, sai su ce sujudan ma bata wa, dole sai yayi haka ya dage goshin ya taba wa, ya taba ƙasa. So wannan hular da ya bari ya sujuda akan ta bata yi ba, wanda wannan ba daidai ba ne. Mun gane ko? Bal inna minhum, daga cikin su ma man ya'taqidu, akwai wanda yake kudirce annal ha'ila, in aka samu shamaki, allazi yamna'u sujudal jabha, wanda zai hana goshi ya sujada alal ardi ga ƙasa, mithlal imama, kaga kamar rawani kenan ko, su suna fahimtar hakan mubtilun lisala, yana bata sallah. Wannan ba haka ba ne. Wa yastadillu, da suna hujja ne da maganar annabi, umirtu an asjuda ala sab'in ko ala sab'ati a'zumin, an umurce ne sujada akan kasusuwa nawa? Mun karanta ruwa ya ɗazu ba. Wa hadha khata'un bayyin, wannan kuskure ne a bayyane, li'anna wujud al-ha'il, samuwan wannan shamakin, al-mani' mai hanawa, min mulamasatil udwi mubashara, ya hana gaban ta taba ƙasa kai tsaye, la yanqusu min qadri sujudi shay'an, baya tauye darajan wannan sujada da komai, baya tauye darajan wannan wane sujada da komai. Wa zahirul adilla, zahirin hujjoji ma, annahu la yajibu kashfu shay'in min a'da'i sujudi, ba dole ba ne sai ka yaye wani abu na gaban sujadanka, baka bukatan wai sai ka yaye jikinka, li'anna musammahu, domin sujadan da ake cewa sujada sunan nata ya hasulu, zai iya tabbata bi wada'iha duna kashfiha, idan ka dora gaban a ƙasa ba tare da ka buɗe su ba. Wa huwa muttafaqun alaihi, wannan an ittifaqi akan haka fi rukubati, musamman dai game da gwiwa. Ba malamin da ya ce sai ka buɗe gwiwarka, kun ji? To aka ce sai an buɗe gwiwa, ai an ce al'auran mu maza daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa ko a cikin sallah, sai kuma mu yafa wani abu ya rufe mana kafaɗin mu. Su kuma mata fa an ce dukkan su me su? To yanzu a ce mata sun taho tarawih kuma kowace sai ta dinga buɗe gwiwoyinta, kuna tunanin ba a buɗe ƙofar fitina ba?
Eh, to saboda haka malamai sun ittifaki cewa gwiwa ba sai an buɗe ta ba. Wal qadamaini, haka digadiganka guda biyu, in ka sa safa ya halatta ka yi sujada haka, ba wanda ce dole sai ka cire wannan wa safar da ka sanya ko kuffi ko da sauransu. Wannan ittifaki ne. Inda akwai magana akai, hannu, goshi, hanci, to su zan ɗauka yanzu gaba gaba. Kenan ba mu da wani magana mai tsawo game da gwiwarka da wa kafafunka. Wannan ko da ka kulle su da wani safa ko wani yadi ko kaza, kai sujada, fatan bata taba ƙasa ba, lahiya launi. To bari mu ɗauki hannaye guda biyu. Shin hannaye za ka iya yin sujuda da safar hannu, alƙufazai, ko dole sai fatar hannunka ya taba ƙasa? Bari mu fara ɗaukan shi mu tattauna ko. Wa amma yadaini, mu ɗauki hannaye biyu a sujada. Jumhur na malamai suka ce la yajibu kashfuhuma. Kowa ya ji, baya zama dole a buɗe su. Shine ra'ayin jumhur na malamai. Liqauli Abdullahi bin man Abdurrahman, dan faɗin Abdullahi dan Abdurrahman ya ce ja'ana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya zo mana, wa salla bina fi masjidi Bani Abdul Ashhal, yayi mana sallah a masallacin Bani Abdulwa. Fara'aituhu, na gansa, wadi'an yadayhi, ya dora hannaye, fi thawbihi, akan tufafinsa, iza sajada, in yana wa sujjada. Kenan kun ga nan annabi yayi sujjada, hannayensa suna kan tufa, haka ne ko ba haka ba? To wa ammal jabha, to doki wa yanzu kuma goshi shi ma, faqad qala bi wujubi kashfiha Abu Dawud. Lalle Abu Dawud ya ce wai dole sai an yaye goshi, ko idan ka sa hula ko rawani dole ka buɗe goshin. Wa Shafi'iyya, haka Shafi'iyya da Ahmad. Wa tajju, sun yi hujja ne bima rufi'a ila nabi, da abin da aka ɗaukaka shi zuwa ga annabi, annahu ra'a rajulan, ya ga wani mutum, yasjudu, yana sujjada, ila jambi, a gefensa, wa qad itamma ala jabhatihi, yayi rawani, fa hasara an jabhatihi, ana ji na, sai ya yawa wannan rawanin, ya buɗe goshinsa. Wa hada, wannan hadisun da'if, hadisi ne bai inganta ba. Fihi, a cikin shi Salih la yuhtajjuwa, kuma ba a hujja da shi. Kun gane wannan ko? Yawwa. To saboda haka wannan ruwaya bata inganta ba. Kuma daga cikin malamai suwaye suka ce babu laifi dan kayi sujuda akan hula ko akan rawani? Suwaye? Ga sunan gaba. Wa qala Malik, al-imam wa Malik ya ce, wal Hanafiyun, da mazhabar Abu Hanifa, wal Auza'i, da al-imam al-Auza'i, wa Ishaq, da Ishaq ibn Rahuya, wal jumhur, da mafi yawan lokacin malamai, duka sun tafi akan la yajibu kashful jabhati, ko ba dole ba ne sai an yayewa ne goshi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kunna nusalli ma'a rasulillah, mun kasance muna sallah tare da manzon Allah, fi shiddatil har, to ana matsanancin zafi. Fa idza lam yastadi ahaduna, idan ɗayan mu bai samu daman an yi makina jabhatahu, ya tabbatar da goshinsa, min al-ardi, a ƙasa ba, to basada thawbahu fasajada alai, sai ya shimfida tufafinsa sai ya sujudawa a kansa. Ash-Shawkani a cikin Nailul Awtar ya ce wa qad istadalla bil hadithi, sai ya zama wa qad istudilla, ku sa mata undamma, wa qadiswa tudilla, an yi hujja bil hadith, da wannan hadisin, ala jawazi sujud, akan halaccin ay sujada, ala thawbi, akan tufa, al muttasil bil musalli, kuma koda tufafin na damfare yana sade da shi mai sallan, wato yana ya sadu da kai. Kun gane muttasil? Ya sadu da jikinka, wato a jikinka yake. Al-imam Nawawi ya ƙara cewa bihi qala Abu Hanifa, wannan shine fahimtar Abu Hanifa, wal jumhur, jumhur na malamai. Wa hamalahu Shafi'i, amma al-imam Shafi'i sai ya fahimci abin ala thawbil munfasil, cewa zaka iya sujuda ne akan tufafin da yake ba a jikinka yake ba. Amma wannan ba shi ba ne ra'ayi mai kyau, ko da a jikinka yake. Kun gane bambancin fahimtar guda biyu kuwa? Yanzu kamar dadduma, in kai sujuda akan ta, kaga a wurin har Shafi'in ma babu komai. A ce goshinka bai taba ƙasa ba, yana hawa kan tabarma ne ko dadduma, a wurin Shafi'i, saboda ai dadduma ba a jikinka take ba. Amma a wurin su Malik da su Abu Hanifa da su Ishaq ibn Rahuya da su al-Imam al-Auza'i, ko da tufafin na jikinka ne, kamar rawani, kamar hula, duka zaka iya sujuda. A'a, to ba ya zo ba sahabbai in suna sallah da manzon Allah, titi ko ƙasa ta ɗau ƙunƙuna da zafi na rana, to sai ya zamto suna baza hannun rigansu, hannuwan rigunansu, sai su baza, sai su dinga sujuda ma akai, suna neman wa sauƙi. Ko ba haka ya zo ba? To saboda haka Ko da tufafin na jikinka ne, ya halatta ka yi sujuda. So babu laifi dan mutum ya zo da doguwan dadduma, ko ba haka ba, ya shimfiɗa ta, ya zamto yana sujuda ne akan ta tun daga kafarsa har zuwa ina? Goshinsa, babu laifi. Wa yujma'u, za ku haɗa baina hadal hadith, tsakanin wannan hadisin da kuma hadisin da ke cewa shakauna, mun kai korafi, ila rasulillahi, wurin annabi, korafin me? Harrar Ramadan, wato ainihin zafi, an gane ko, na wannan ƙasa da ke yankin Larabawa, wanda take idan wato rana ya dake ta sai ta kama tururi, tana tururi, tana zafi. Wannan ma irin ƙunƙunan tsananin zafin nan da ke faruwa, yana faruwa galibi a wani wata? Watan Ramadan ne. Wannan yasa shi kanshi ma wata ya kira shi watan wa? Watan Ramadan. Ina ji shine muka yi azumi a cikin shi wannan shekara, asalin zafin ko. To yankin Larabawa yanzu su abin tausayi ne ma, saboda zafin yana yawa. Duwatsunsu da sauransu za a ga idan ranar ta yi rana har suka yi tururi haka, ta yadda sukan ɗauki nama ɗanye su je su ajiye, kuma yana gasuwa sosai kam, yana gasuwa. Da sun ɗan fitar da ruwansu waje haka nan kawai za ka ga yayi ɗumi. To suna fama da irin wannan matsanancin, shi yasa aka ce mai Ramadana, daga ar-ramda'u din. To sai suna korafin wannan zafi fi jibahihim, a goshinsu, ko fi jibahina wa akufina, da kuma tafukan hannaye. To mun kai korafi zuwa ga manzon Allah, muka ce annabi, wallahi idan muna, me sunansa, sujjada da sauransu, sai kaga zafi na kona mu. To mun kai wannan ƙarin, falam yushkina, manzon Allah bai karɓi korafin mu ba, bai karɓa ba. Yace to ya zan yi da ku? Kaga shakauna, mun kai korafin amma bai karɓuwa. To ya zaka hada? Gashi kuma yanzu an ce ma kai sujjada akan tufafi ba komai ko kai. To kuma ga nan sun ce sun kai korafi suna konewa a hannaye da goshi, annabi bai karɓi korafin ba, kun ji? To sai malam ya ce za mu haɗa hadisan nan guda biyu, bi anna shikaya, cewa korafin da suka kai, kanat li ajli ta'khiri sala, su suna so ne a yi jinkirin sallah har lokaci ya fita, hatta ya baru da har dan zafin nan ya ɗan yi wa sanyi. Domin kar ka manta su zafin yanayinsu na can, don wai wannan ɗan rigan naka ba za ta hana ka ji zafin ba, zafin ya wuce tunaninka. Da duma ko tabarma duka in ka hau za ka ji zafin. Ba suna maganan wannan zafin ba ne, suna magana game da ba za a bar sallan ba har rana ta sanyi. Inda so samu ne azahar ɗin nan man ta koma kamar ƙarfe 4, lokacin gari ya yi wa. Annabi ya ce ni ba zan bar sallah ba lokacin ta yi, lokacin ta ya fita ba, zan ɗan ɗaga kafa kaɗan. Kuma yakan ɗaga musu kafan gari ya ɗan yi sanyi kaɗan, amma baya bari wai duka sai a ce sai rana ta huce, saboda in aka yi haka lokacin sallan zai fice. La li ajli sujudi alal ha'il, ba wai dan sujada ba ne ga akan shamaki, ba wannan ake magana ba. Iz law kana zalika, domin da haka ne, la adina lahum bil ha'il al munfasil, ai da sai ya ce to ya musu izini ko da tabarma ne sa ko da duma, tunda shi ba a jikinsu yake ba. Kama tabbata, kamar yadda ya tabbata annahu kana yusalli alal khumra, ba ya tabbata ba manzon Allah yana wato ainihin sallah akan dadduma karama wanda ake dora kai akan ta, alkhimar kenan. Dama aka ce alkhimar, dama ko ga mata asali mayafin da suke rufewa da shi kai, khimar. Wal yadribna bi khumurihinna, khumur jam'i na khimar ne, ba giya ba. Ita giya kumur ne. Ya fita? Na huɗu, yanzu dai kowa ya fahimci wannan ko? Raf'ul ashiya lissujudi alaiha. Dago wa'insu abubuwa don a yi sujuda a kansu. Ya ƙumu ba'adun nas, sashen mutane suna tsayuwa, mimman la yastadi'una sujuda ala al-ardi, wanda ba sa iya yin sujuda akan ƙasa, li udri maradin, ko dai saboda uzurin rashin lafiya, aw li safarin, ko dan halin tafiya. To suna tsayuwa bi wani shay'in, sai su dora wani abu, yasjuduna alaihi, sai su dinga yin sujuda akan shi. Ba sa tafiya can ƙasa, sai ya zama sujudan ba ta cika. Ka gane? Maimakon su tafi can ƙasa su yi sujuda, Ko da za su shimfa tabarma ko da duma dai, ai kaga za su tafi can ƙasa ko? A kawai sai su aje abin kawai, da sun ɗan lankwasa kansu haka kawai sai su tafi abin, sai su ɗago. Fa minhum, daga cikin su, man, akwai wanda ya za'u haqibatahu, zai aje jakansa ne a gabansa. Yanzu idan ka aje ƙatuwar jaka a gaban ka kana sujuda akan ta, yayi sujudan nan? Bai yi ba, domin wannan jakan tana da tudu, ai za ta hana ka yi sujuda yanda Annabi ya karantar, ka tafi can ƙasa, zai zama ka wani ɗofare haka, kai baka tafi ƙasan ba kuma kai baka ɗago sama ba. Kuskure ne. Ko ka sanya wani kwan abin nan akwati kana sujudawa, duk kuskure ne. Wa minhum, daga ciki, man yansibu rijlahu, akwai wanda ma za ka ga kafansa zai kafa, sai ya tura kafa gaba, sai ya dinga sujuda akan kafan. Aw wisadatahu, wani kuma filo, sai ya aje filo ya dinga sujuda akan filo. Wa hadha qata'u minhu, duk wannan kurakure ne. Malam, in ba za ka iya yin sujuda ba ka tafi can ƙasa yanda Allah ya shar'anta, to amma uzuri kai sallar a zaune ka dinga ishara. Ishara kawai za ka yi. In kai haka kayi ruku, ka ɗan yi ƙasa kaɗan kayi sujada. Amma ba wanda ya ce ka ɗauko akwati ka aje kana sujuda kan shi ko fulo ko. Annabi ya ga haka ma tare da amma ya ɗauka ya jifa da shi. Wasawabu, abin da ya fi dacewa, in ba zai iya yin sujuda ba, an yi miya ima'an, ya dinga ishara kawai, ishara. Sai mutum ya dinga nuni, Allahu akbar, ruku'u ne, ya ɗan yi ƙasa kaɗan, sujuda ne. In ci gaba ba? Ga ruwayan Abdullahi dan Umar ne, ada Rasulullahi rajulan maridan, Annabi ya je gaida wani mutum mara lafiya haka, fa dakhala alayhi, sai ya shiga wurin sa, wa huwa yusalli ala ud, sai ya ga yana sallah akan wata sanda. Fa wada'a jabhatahu ala al-ud, sai ya ga yana dora goshinsa dukkan sandan. Fa auma ilayhi, sai mai ishara, fa taraha al-ud, ya jifa da wannan sanda din. Wa akaza wisada, mutumin kuma sai ya ɗauko filo, an ƙwace wannan ya kinkimo wannan ya kararumo. Fa qala rasul, Annabi ce kai, da'aha anka, filan ma ƙyale ta, ƙyale filan, jefar da filan. In istadata, in ka samu dama, an tasjuda alal ard, kawai kai sujuda akan ƙasa. Wa illa, in baka da ikon yin sujuda a ƙasa, to daina wani kararme kararme. Fa aumi ima'an, ba shikenan ba, kayi ishara, ishara ta isar, kawai kayi ishara. Kun gane dai isharan? Kawai ka dan yi nuni da kanka kawai ya isa. Yanhanin hina'an, sai ka dan sunkuya, dan sunkuyawa kaɗan. Waj'al sujudaka, sai ka sanya sujudarka akfat, ta dan yi ƙasa ƙasa, min ruku'ika, sama da ruku'inka. Min ruku'i kasra ne. An gane wannan ko? Saboda haka wanda zai yi sallah dai a zaune, kamar yadda muka sani, bai da ikon sujada, to sai ya ishara. Wal hadith, wannan hadithin ya dullu, yana nuni ala anna sawaba, akan cewa abin da yafi zama daidai, huwa an yumi a ima'an, mutum ya ishara kawai ishara, wa yakunu sujudu akhfad, sai ya zama sujudin shi ya dan fi yin kasa kasa, wa aqrab, ya fi kusa ko, ila al-ard min ar-ruku'i, in an kwatanta da ruku'u, duna an yulsika jabhatahu bi shay'in yarfa'uhu, ba tare da ya dan farawa goshinsa da wani abin da zai dinga dago shi sama ba ko. Na biyar, adamu tuma'anina fi sujud, rashin natsuwa a halin wa sujada yana daga cikin kurakuran masallata. Wa hadhi afatu kathirin min al-musallin, wannan shine wato afa, mun gane kalmar afa ko, annoba da aka jarrabi masallata da yawa da ita. Wa taqaddama zalika, wannan ya gabata fi sifatin ruku, da muke bayanin sifa na ruku'u. Wa haza mubdil, wannan mai batawa ne li salati, ga sallah, a ce kai sallah ba natsuwa ba daidaito, saboda Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah ba kai sallah ba. Ya faɗi wannan ga musi'u salatahu, musi'u salatihi. Wa qad amarahu bi tuma'anina, ya umurce shi da ya natsu. Fa qala, ya ce idza sajadta, in kai sujada, fa athbit wajhak, ka tabbatar da fuskar ka sosai, wa yadayka, da hannayenka, hatta ya tsama inna kullu azmin minka ila mawdi'ih, har ya zamto kowane kashi naka ya koma mahallinsa. Muna tare? To falyalam kullu man yunakkiru salatahu, yana da kyau duk mutumin da yake caccakan sallah ba natsuwa ya sani, wala yuhsinu itmi'nanaha, kuma baya kyautata natsuwa, ya sani annaha ghairu maqbula, annaha ghairu maqbulatin, wannan sallah ba a karɓa ba. Inda za ka yi kwakwafan kurciya allan dungure, na'am, li'anna litmi'inan, natsuwan nan, min fardi salati allati la tasihu bi ghairiha, Yana daga cikin farillan sallah da sallah ba ta inganta in babu. Na shida, kaffu thawbi wa sha'r. Mutum yana sallah ya komai da hankalinsa wurin nade hannun riga ko kuma nade gashi, nade tattare gashi ko tattarewa. Ka natsu kai abin da kake yi kawai, ƙyale hannun riganka, ƙyale hannun kafan wandonka, gashinka ka bar shi kawai ya zuba. Mu alhamdulillah ma dai mata wannan ko, amma mu mazan Najeriya ma ina wani gashin kirki ko? Sai dai irin masu tarawa ɗin nan, masu tara gashi. To shi ba namiji ya tara gashi din ba laifi ba ne dan ya bar gashi, inda manzon Allah ma yana da gashi. Amma haramun ne ka dinga aske sashe kana barin wa sashe. Duk ƴan uwan matasa su sani, za ka iya barin gashin ka, annabi ma na da gashi, wani lokaci har kunne, wani lokaci har gadon baya. Wani lokaci za a ga manzon Allah gashin nashi ya kai gadon bayansa kafaɗa, wani lokaci kuma za a ga ya dan aske shi ya dawo yana taɓa kunnensa haka. Ya danganta da wani lokaci ka gan shi. Kenan yana dan aske shi kuma yakan bar shi ya zuba. To dan wani yanzu ya ce bari in barwa gashi, ba za mu ce mai yayi haramun ba, mun san zai ce mana ya annabi da gashi. To shikenan ka bar gashin ka. To amma kada ka kwaikwayi kafirai, kada ka kwaikwayi wa'insu arna, kuma kai ƙoƙari a cikin al'ummar da kake rayuwa kai abin da zai sai maka mutunci, kar kai abin da zai zubar maka dawa. Shin mutunci ne a cikin al'ummar ka bar wannan gashin haka kamar mahaukaci? To ya kamata kai a matsayinka na mai hankali kai tunani, kai abin da zai kare mutuncinka. Kar kai duk abin da ka san zai zubar da mutuncinka cikin al'umma. Kai ɗin nan zaka je neman aure nan gaba, kai ɗin nan zaka je nema ma wani aure nan gaba, kai ɗin nan zaka so a baka limancin sallah, duk abin alkhairi zaka so a gabatar da kai. Mutane kuma za su na ma kallon wani mara kan gado haka, ko wanda yake zuwa da wani abu na rashin dacewa. To sai mutum ya dinga yin abin da yake wato ko mutuwa kai baka damuwa cewa a kai ka kabari a haka. Amma a ce ka zo ka mutu da wani irin gashi, babanka na tunanin ya kamata a aski, mamanka na tunanin ya kamata a aski, ana haka za a kai shi kabari yanzu da wannan, haka zai fuskanci mala'iku. Jama'a, akwai matsala a mai aski fa. To ka samu matsala. So abin da mafi yawa matasan mu suke yi, mu ba ma barin gashin ba ne ke damun mu sosai, shine aske sashi a barwa. Sai ga mutum ya bar gashin a haka, ya aske gefe gefe, kuskure ne. In zaka bar shi, ka bar shi duka kanka, duka ka bar shi. Kar ka je kana aske sashi a bar shi a tsakiya haka ko a gaba kawai, irin wannan me suke kiran shi? Na'am, subsidy, chop side. To Allah ya kyauta. Wai chop side an cinye gefe kenan. Gaskiya su tsoron Allah su daina, a dinga barin gashin duka ko a aske shuwa duka. Amma annabi ya yi hani game da alƙaza. Alƙaza shine aske sashe ka barwa yawa, a aske gefe gefen nan ka bar tsakiya, kuskure ne. Duk a bar shi baki ɗaya ko a aske baki ɗaya. Allah ya mana albarka, ya ba mu ikon gyarawa, ya ji kanmu. Mu je to tambihi kan gashi kuma ya ɗauke ni daga karatun. Kafu thawbi ne ko? Yawa, wato tattarewa da nannaɗawa tufafi da kuma gashi, shi ya kawo karatun nan. Mun sha bayanin cewa gashin jikin ɗan adam hukuncinsu hukunci nawa ne? Kun shiru. Uku ko? Akwai gashi a jikin ɗan adam wanda yake ba a so ya yanke shi, kamar gashin gira ɗin nan. Ba haramun ne aski gashin giran ido don ai kwalliya ko ya siriri ko ya waye, kuskure ne. Annabi ya tsine wa mata masu aski gashin wa gira. Dama mu maza ba mu cika yi ba, in dai ba wani ya zama kamar lalura ba ne, gashin yayi yawa, yayi fito waje haka, yayi yawa, yana ban tsoro, yana shiga cikin ido. In dai normal ne irin halitta haka, haramun ne a aske shi gashin gira. Haka gemu, annabi ya ce a bar gemu. An fahimta ko? Yawwa. To duk irin wannan ba a so a me sunan shi, a dinga aske su, a bar su, haramun ne taɓa su. To akwai gashin da kuma mustahabi ne ma a aski, kaman gashin baki ana so a rage, hammata, al'aura gaba duka ana so a aske su, mustahabi ne. Karanci duk kwana 40, wata ɗaya da kwana 10 dai ka tabbatar kayi wannan askin. Karanci fa kenan, man kana da tsafta ma sosai ai kafin hakan ma. To kaga wannan mustahabi ne aske su. To sai nau'i na uku shine gashi da ke jikinka wanda in kaga dama ka bari, in kaga dama ka aske. Daga ciki akwai gashin kanka.
In ka ga dama ka bar gashin kan ka ga dama ka aski. Akwai gashin ƙirji, cinya, ƙauri, wannan gashin gangan jiki. In ka ga dama ka aski, in ka ga dama ka bar shi, ba haka ba ne? To ka gani haka gashin jikin na adam yake. Amma a ce ka aske sashi ka barwa sashi alƙaza, wannan tun shekara 1000 baya da wani abu annabi ya hana a daina shi. In je na shida, kaffu thawbi wa sha'r. Wal kaffu, in aka ce kaffu shine huwa dammu, tattarewa. Wa qad naha annabiyyu an zalika, annabi ya hana mutum yana sallah ya mai da hankali wurin tattare gashi ko tattare tufafi. Ga ruwayan Ibnu Abbas qala, ya ce umira annabiyyu, a ko an umurci manzon Allah an yi sujuda. Waye yake ba annabi umarni? Ba Allah ba? Ya sujada ala sab'ati wa a'adha, akan gabbai bakwai ne. Wala yakufu sha'ran wala thawban, kada ya tsaya kuma yana nade tufafi ko nadawa gashi ko tattare shi. Alhadith, kun ji? Qala Ibn Hajar, nan ne Ibn Hajar al-Asqalani ke cewa wal muradu, abin da ake nufi, annahu la yajma'u thiyabahu wala sha'rahu, kada mutum ya dinga tattare tufafi ko gashi. Wa zahiruhu, zahirin wannan karatun, ya qatadi, yana hukunta annan nahaya anhu fi hali salah, wannan hanin a halin sallah ne. A to eh mana, idan mutum yana wajen sallah, wa zai hana ka naɗa hannun rigarka ko kafan wandonka ko naɗewa gashinka, tattare shi? Wannan a cikin sallah ake magana. Kana sallah ka shagaltu da haka, ba matsala. Idan ka naɗo shi ma daga waje kafin ka shigo sallan, shi ma me matsalan shi? Ba wani damuwa. Amma kana sallan ka dinga mai da hankali wurin irin wa'annan abubuwan, shine kuskure. Na bakwai zan yi khata'uhum fi sifatil jilsa baina sajdatayn, kuskuren su wurin kamannin yanda ake zama a tsakanin sujada guda nawa? Guda biyu. Yuqdi'u kathiru min al-musallina, da yawa daga cikin masallata suna tafka kuskure fil jilsa, wurin yin zama baina sajdatayn, tsakanin sujada guda biyu. In ba ku manta ba da muka karatu a baya, sujada in kai sujada ta farko kafin ka je ta biyu, ba kana da nau'in zama biyu ba ne? Ko dai ka zauna akan kafar ka tawa ta hagu, ka kafa tawa, me sunan wannan? Aliftirash, aliftirash. Ko kuma ka kafa digadigan naka guda biyu, ko sai ka zauna a saman digadigan, ka kafa yan yatsun, sai ka zauna kan digadigan ka ba tare da ka burma ciki ba fa. Wannan me sunansa kuma? Aliqa'a. Wannan guda biyu mun ce ya halatta a tsakanin sujada guda nawa? Amma wannan iqa'a din, ka kafa kafafunka ka zauna kan digadiganka, annan ne kadai ya halatta. A sauran wurare a sallah a nisance shi. Masha Allah. To sai yake cewa a nan wa'in sun suka tashi zaman suna kurakurai. Wal marwiyu thabit, abin da aka yi ruwaya tabbatacce anhu daga annabi fi tilkal jilsa wa da ani, tsari biyu ne. Tsari nawa? Al-awwal, na farko, kana nabiyyu yaftarishu, annabi na yin aliftirash, shine yaftarishu rijlahu al-yusra, sai ya shimfida kafarsa ta hagu, fa yaq'udu alaiha, ya zauna kanta, mutma'innan, cikin natsuwa. Wa amara bidhalika al-musii'a salatahu, ya umarci wannan mutumin da ya muna wane ne? Ga abin da ya ce: idza sajadta, idan ka yi sujada, fa makkin li sujudika, ka tabbatar ka kafu a cikin sujadanka, ka kafu ma'ana ka zauna da kyau. Wa iza rafa'ata, in ka dago, faq'ud, ka zauna, ala fakhizika al-yusra, akan cinya ka tawa. Kun ji ko? In ka dago kenan. Wa kana yansibu rijlahu al-yumna, yana kafa kafarsa tawa dama, wa yastaqbilu bi asabi'iha al-qibla, sai ya tankwara ɗan yatsun kafan daman su fuskanci al-qibla. Athani, na biyu zaman da ake, fa kana ahyanan, kun ji, yaqa'i, wani lokaci annabi yaka al-iqa'a, shine yaqa'i ko al-iqa'a alwa, ko kace yuqi, shi ma ya halatta a luga, daga aqa'a yuqi al-iqa'u, an gane ai. Yantasibu ala aqibaihi, yana kafuwa akan wa? Akan digadigansa, wasu dura kadamaihi, da kuma farkon digadigansa, sai ya kafa akan kafafunsa da farkon wane? Digadigai kenan, sai ya kafa kafafunsa ya zo na akai. Amma ma yaf'aluhu kathiru min al-musallin, abin da wasu da yawa masu sallah suke yi, min jilsatin, nau'in zaman maki, aw hay'atin, ko wani kamanni, ka tarbi'i, kaga mutum yayi zaman dan sarki, ya tankware kafa haka, an gane wannan, Wa idbaqir rijlaini ala ba'dha, ko kaga mutum ya ɗora wata kafa akan wata, wa gairi zalika, da abin da ya kama da wannan, fala dalila alaihi, duk wannan babu hujja akai, wa mukhalifun lis sunnati, wa mukhalifun, ya saba ma sunna. Na takwas, tarkul adhkari baina sajdatayn, rashin yin zikiri tsakanin sujada guda biyu. Akwai wanda su kuma ba sa yin azkar tsakanin sujada guda biyu, ko ba su? To kuskure ne. Wa hadha khata'u ammatin nasi, wannan kuskure ne na mafi yawan mutane, wa khassatihim, da ma malaman wasu, ɗaliban ilimin ma wasu, illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ji kansa. Wa qad thabata an nabi, ya tabbata daga annabi, fa kana yaqulu, yakan ce: Allahumma ghafir li, Allah gafarta min, warhamni, ka ji kaina, wajburni, Allah dore ka rayana, warfa'ani, Allah ka ɗaukaka daraja ta cikin shiryayyu, wahadni, Allah ka shirye da ni, wa afini, Allah ka bani lafiya da zaman lafiya kaman afwa, warzuquni, Allah ka azurta ni arziki mai wa amfani. Wa kana taratan yaqulu, yakan ce: rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Wani lokaci sai ka zaɓi wanda kake so sai kai. Na tara, qata'uhum fil inkari ala man yajlisu jilsa istiraha. Akwai kurakuran masallata na gaba, shine idan mutum ya ɗan yi zaman hutu, zaman wa? Zaman hutu, ya ɗan yi raka'a ɗaya, kafin ya miƙe ya ɗan zauna kaɗan sai ya miƙe. Ya yi raka'a uku, kafin ya miƙe ya ɗan zauna kaɗan sai ya miƙe, sai su mai inkari: dan me za ka yi zaman nan, bai dace ba, kaza kaza. A'a, in kai baka yi riko da sunnan ba, shi da ya riko da sunnan ka ƙyale shi ya raya ta. Da babu ire-iren sa ma da hadisin ya mutu. Da ba irin masu rayawan, da yau hadisin ya zama kabaru kana, sai dai a riƙa cewa da kaga hadisin an kashe shi. So ita sunna dole a samu masu raya ta in ana so ta rayu, in ba haka ba sai ta mutu, sai ta mutu. Kathiru minal musallin, da yawa daga cikin masallata, wa khasatan, musamman ma man ya'taniquna ba'd al-madahib al-fiqhiyya, wanda suke makalkale wa mazhaba ta fiqhu, ba sa yadda su bi hadisai wani lokaci, su dai fahimtar mazhaba zalla nasu, kuma mazhaban ma sai su kulle kansu a ƙwaya ɗaya. To yunkiruna, za ka ga suna inkari ala man yajlisu, ga duk wanda yayi wannan zama na jilisatal istiraha. An gane zaman hutu da ake faɗi. Wa hiya jilsa, wani dan zama ne khafifa, mara tsawo. Idan mutum ya raka ɗaya ya dago sujada ta biyu, zai dan zauna kaɗan. In ya dan zauna kafin sai ya miƙe ya dogara akan hannunsa. In ya raka ta uku ma ya dago, kafin ya miƙe sai ya dan zauna. In ya zauna sai ya miƙe. To sunna ne wannan zaman. To wasu ba sa yi kuma suna inkari. Takunu inda alqiyam, ana yin ta ne lokacin tsayuwa, min as-sujudi lithaniya war rabi'a. In an dago daga sujuda za a tafi raka'a ta biyu, ko an dago daga sujuda za a tafi raka'a ta huɗu. Ya fita? Wa hadhihi aljilsa thabita, wannan zama fa ya tabbata fa, ya fa tabbata daga sahabbai. Na gaya muku wurin guda 10. Fa an Malik ibn al-Huwairis, bari mu ɗauki ruwayan Malik danwa, dan ita tana cikin Bukhari kuma tana cikin Sunan na al-Imam Abi Dawuda. Ya fita? Me yake cewa? Wa iza rafa'a rasahu, idan annabi ya dago kai, anis sajda, daga sujjada, athaniya ta biyu, jalasa, sai ya dan zauna. Kaga baya miƙewa sai ya dan zauna. Kuma wannan ka dan zauna din ma, in ka zauna kuma ka dogara ka miƙe, ya ma fi daɗi, kuma ya fi baka ƙarfi ma sosai. In ka dan dago daga sujjada sai ka dan zauna kaɗan, in ka zauna kuma sai ka zabura sai ka miƙe da ƙarfinka. Wa atama da alal ardi, yakan dogara akan ƙasa, thumma qama, sai ya miƙe. An gane ai. Amma kana ɗago wannan kawai, kana ɗago wannan ka miƙe sama, wani lokaci sai ga wani ma juwa ya kama shi, wani ma sai kaman zai faɗi ya dawo, musamman in an fara girma. Wa qad qala bi istihbabiha ash-shafi'iyya, mazhabar shafi'iyya sun ce mustahabi ne haka din, wa Dawud, da kuma Dawud. An gane wannan ko? Su Dawud, wato muna magana Dawud Zahiri, wa Ahmad, da al-Imam Ahmad, fi akhiri amri, a ƙarshen rayuwa. Al-Imam Ahmad bin Hanbal na da fatawa guda biyu, amma fatawarsa ta ƙarshe mustahabi ne yin wannan zama. Shafi'i ma fatawarsa mustahabi ne, haka Dawud Zahiri da su Ibn Hazm da sauransu. Ibn Hani ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Masail, ya ce: ra'aitu Aba Abdullahi, ni na ga al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya'ani Ahmad bin Hanbal. Ka san in kana istiraha yau wani lokaci sai wani ya kama wata sallah ce ta yara. Al-Imam Ahmad sama da shekara 1200 gashi an gan shi yana sallah. Rubbama ya tawakkau ala yadayhi, sai na ga ya dogara akan hannayensa, iza qama, in zai miƙe, fi raka'atil akhira, a raka'a ta ƙarshe. Wa rubbama, wani lokaci, istawa, yakan dan zauna, jalisan, ya dan daidaita a zaune, summa yanhadu, sai ya zabura yawa.
Kun ji Hanafiyuna da Malik da Sufyanu Thauri da Ishaq suka ce jilsatul istiraha, wannan zaman hutun, gairu mustahabba, su ba mustahabi ba ne a wurin su, kenan ba su yi aiki da hadisin ba. Wastadalu, sai suka yi hujja, bil ahadis, da wa'insu hadisan sallar annabi, allati lam, an gane ko, tathbut fiha, wanda su ba su ga ya tabbata ba a ciki wannan istiraha din, wa adam muwazabatin nabiyyi alaiha, suka ce manzon Allah bai dage bai yana yi ko da yaushe. Malam ya ce wa haza, amma wannan abin da suka faɗa, la yanfi istihbabaha, baya kore cewa mustahabi ce, saboda ba a hadisi ƙwaya ɗaya ba ne za a ga sallar annabi. Sallar annabi tana cikin hadisai ne da yawa. Wannan kalubalen da malamai suke yawan jefa mana, to babu wanda zai iya kawo maka hadisi ƙwaya ɗaya a duniyar nan ya ce maka ya tattaro maka dukkan abin da annabi ya a sallah. Sai ka samu a wata ruwayan akwai wani abin da aka faɗa annabi yana yi a sallah wanda wancan ya manta bai faɗa ba. Mu mu gode wa Allah yanzu da har ma za a iya tattaro maka hadisan sallar annabi tun daga kabbaran harama har zuwa sallama. Amma ko kai din ai kaga ba a hadisi nawa yanzu da a ce akwai hadisi ƙwaya ɗaya da ya tattaro sallar annabi da zikiran da ake yi da komai da komai, ba kawai sai a rubuta littafi ba a gan shi kawai a sauke wa mutane ya isa. Amma sai da aka tattaro hadisai sama da guda 300 kafin suka miƙa suka tayar da sallar annabi. Wancan ga yanda ya gani, wancan ma ya ga wani abu, wancan wurin ba da labari ya manta bai faɗi kaza ba, ko lokacin da ya sallar bai ji ba ko bai gani ba. So cewa an yi ruwayar sallar annabi a wata ruwaya ba istiraha, wannan baya nuna cewa istiraha ba musayi bace. Dan akwai ruwayar da aka yi na sallar manzon Allah ma ba Fatiha, baya nuna cewa Fatiha ba ta cikin sallah, dan zaka same ta a wata ruwayar. Ba a fahimce ni ba? Akwai siffofin sallar annabi da yawa da sahabbai suka yi ruwaya babu iqama. Wannan bai nuna cewa iqama ba ta cikin sallar, domin zaka same ta a wata ruwayar. Wa hakaza wa hakaza wa hakaza. To li'anna tarkaha ahyanan, domin rashin yin ta wani lokacin ma, inna ma yunafi wujubaha, gaya kace yana nuna ba dole bace, amma baya kore cewa ba mustahabi bace. Mun gane? Dan annabi bai yi abu wani lokaci yana nuna cewa abin ba addini ba ne. Annabi na iya barin abu wani lokaci dan ya nuna maka cewa ba dole ba ne, amma mustahabi ne. Yanzu an ce wani lokaci annabi sai ya ta yin azumi har a ce ma baya hutawa, wani lokaci kuma sai ya daina yin azumin har ma a ce ma baya azumi. To me yasa ya daina? Dan ya nuna wa mutane cewa yin azumin da nake nafila ne bawa. Annabi yakan yi haka wani lokaci, hikimansa ya nuna wa mutane abin nan ba dole ba ne. Kun ji? Mustahabi ne. A thaniyan ne mas'alatun, ga wasu mas'ala, fiha khilafun, cikin ta akwai saɓani. Alhuwi, sunkuyawa, lissujudi, wurin faɗuwa sujada. Nan in ba ku manta ba, mun rinjayar a karatutukan mu na baya ko cewa wato wurin faɗuwa sujada da me za a faɗi jama'a? Hannaye ko? To amma kun san a lokacin mun ce akwai malaman da suka ce da me ake faɗuwa? Da gwiwa. To amma sai muka rinjayar da cewa in za a faɗi, a faɗi da wa? Hannunka ya fara taɓa ƙasa daga tsaye. In za ka tafi sujada, to hannunka ya fara tafiya. In hannunka ya taɓa ƙasa, daga baya sai gwiwa ta biyo baya. To wannan shi yafi inganci, amma dai akwai wa a ciki saɓani. To za mu karanta saɓanin sai a faɗi abin da shi ne yafi inganci ne insha Allah. Kathiru min al-musallin, da yawa daga cikin masallata, yuqdu, suna kuskure, fi kayfiyatil huwi, wurin kaifiyan yanda ake sunkuyawa, ila sujudi, zuwa ga sujada. Fa yabrukuna, za ga suna gurfana, kama yabrukul ba'ir, kaman yanda raƙumi ke gurfana. Wa yuqaddimuna rukubahum, suna gabatar da gwiwarsu, qabala aidihim, kafin wane ne? Hannayensu. Wa huwa mukhalifun li hadihi, gaskiya wannan ya saba wa shari'ar annabi. Kaga malam ya rinjayar da a fara kai hannu kafin gwiwa ko? Yace wannan ya saba ma shari'ar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amrihi, kuma mukhalifu li hadihi wa amrihi, kuma ya saba ma umurnin annabi din. Fa kana nabiyyu, annabi ya kasance ya da'u yadaihi, yana dora wane ne? Hannayensa ne, alal ardi, a ƙasa, qabala rukbatayhi, kafin wadin gwiwoyi guda biyu. Wa amara bidhalika, kuma yayi umarni da haka. Fa qala, ya ce, idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku zai yi sujada da Allah, fala yabruk, kada ya gurfana ya faɗi jigib, kama yabrukul ba'ir, kaman yanda wa yake fadawa?
Raƙumi, wal yada, ya aje, yadayhi, hannayensa farko, qabla rukubatayhi, kafin gwiwarsa. Walaysa li hadhihi alhadithaini ma yu'ariduhuma, wa'innan hadisan guda biyu ba wani hadisin da ya ci karo da su gaskiya, illa hadisu Wa'il, sai wani hadisi na Wa'il dan Hujurin. Bari mu karanta shi mu tattauna shi. Yace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi, idza sajada wada'a rukubatayhi qabla yadayhi, idan yayi sujada yakan dora gwiwarsa guda biyu kafin wa hannayensa. Wa idza nahada, muje, idan ya zabura, rafa'a yadayhi, yakan daga hannaye, qabla rukubatayhi. Wato kaga a nan an nuna yana dora gwiwa kafin hannu, in zai zabura ya miƙe kuma yakan ɗauke hannaye kafin gwiwa. Wa huwa hadisun da'if, to wannan hadisi ne mai rauni. Fihi, cikin shi akwai Sharik dan Abdullah, wa huwa da'if, mutum ne mai rauni, sayyi'ul hifzi, mai mummunan hadda. Ku ji ba? Sayyi'ul, mai mummunar wa. Fala yuhtajju bihi idan farad, ba a hujja da shi musamman in ya zamo shi kadai ya ruwaya din, in ya zamo shi kadai ya ruwaya. Fa kaifa idza khalafa al ahadith sahihata thabita, me kuke tsammani kuma a ce gashi ma ya saba ma hadisai ingantattu tabbatattu kaman guda biyun can na farko? Min babi aula ai watsi da shi. Wa amma qaul Ibn al-Qayyim, akwai wata magana ta Ibn wa Qayyim a cikin Zadul wa Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, domin na karanta magana Ibn Qayyim a Zadul Ma'ad sai da ya kawo fuskoki guda kusan 20 20, yana so ya nuna cewa shi fa bai yadda ba in za a yi sujada a fara zuwa da gwiwa ne, gwiwa ba hannu ba. To shi a nan ya kuskure wa mas'alar. Fala yabruk, ya ce cewa da aka yi fala yabruk, kada mutum ya gurfana, kama yabrukul ba'ir, kamar yadda raƙumi kewa gurfana, wal yada aidaihi, ya fara dora hannayensa, qabla rukbatayhi, kafin gwiwa biyu. Innal hadisan qalaba ala rawi, ya ce wai hadisin ya jirkice wa marwayacin ne, wai wa anna aslahu, wai asalin yanda ya kamata a faɗa, wal yada rukbatayhi, wai haka ya kamata a faɗa, wai ya dora gwiwa farko qabla yadayhi. Kaga shine ya birkita shin. Wa inna ma hamalahu ala haza, abin da ya ɗauke shi akan wannan ko za'amun akhar lahu, wata riya wadda yake yi again, shine innal ba'ira yad'u yadayhi qabla rukbatayhi, yana cewa shi a ganin sa wato raƙumi na ɗora hannaye ne kafin gwiwa, wanda kuma ba haka ba ne. An ji ko? In har ka ce raƙumi na ɗora hannaye ne kafin gwiwa, to lalle ku zaka ci tunda an ce kada mu kwaikwayon sa, kada mu kwaikwaye shi, kenan mu za mu ɗora gwiwa ne kafin hannu. Daga nan ne kuskuren ya taso. Yace fa muqtada annahai, abin da hanin ke hukuntawa, anil buruki ka burukil ba'iri, an hana mu ne mu gurfana irin gurfanan raƙumi. An yada al musalli rukbatayhi, to mai sallah sai ya fara ɗora gwiwarsa qabala yadayhi, kafin hannaye. Wa sababu hadha kullihi, sababin wannan baki ɗaya, annahu khafiya alaihi, ya boyi gare shi yawa ma zakarahu ulama'ul lugha, abin da malaman luga suka ambata masana, kaman Fairuz Abadi. Fairuz Abadi masanin luga ne, kun san shi, yana da littafin kamus ma na Fairuz wa Abadi, wa gairihi, da wa'insunsa, anna rukubatayil ba'ir, gwiwa na raƙumi, fi yadayhi, a hannunsa suke, al'amamiyataini, na gaba. To shi yasa ba za ka faɗi yanda yake yi ba, kai sai ka saba, dan inda hannunka yake ba nan hannunsa yake ba, inda gwiwanka take ba nan. Yawwa, shine maganan. So shi hannayen raƙumi suna me sunansa, gwiwarsa ko gwiwarsa suna ina? Hannayensa ne. Kaga ai kai gwiwarka tana ina ne? Tana kafarka. Gwiwarka tana kafarka, shi kuma gwiwansa na hannunsa na gaba. Walizalika, dan haka qala Tahawi, Tahawi ke cewa innal ba'ira, ban ma na gaya muku a baya ma, wasu malam ma sun wasa'a suna gani ba wai raƙumi kaɗai ba ma, duk wata dabba mai kafa nawa? Mai kafa huɗu, gwiwarta na kafa hannunta na gaba ne. An gane? To amma a nan da yake muna tattaunawa ne game da shiwa raƙumin, shi yasa aka takaita a nan, amma a kowancan kaulin ma sai ya ce walizalika qala Tahawi, don haka Tahawi ya ce innal ba'ira, shi waye sunansa, raƙumi, rukubatahu, gwiwarsa guda biyu, fi yadihi, suna hannayensa. Kadhalika fi sairil baha'im, to kuma ji haka a sauran dabbobi. Wa banu Adam, amma banu Adama ne laisu kazalika, su ba haka suke ba. Fa qala yasa fala yabruk ala rukbatayhi, kenan kada mutum ya mi gurfana akan gwiwarsa, allataini fi rijlaihi, wanda suke kafansa, kama yabrukul ba'ir, kaman yanda raƙumi ke yi, ala rukbatayhi lataini fi yadayhi, yake gurfana akan gwiwarsa da su suna ina ne? Suna hannunsa. Walakin sai dai yabda'u, abin da zai fara, Fa yada'u awwalan yadayhi, farko mutum ya dora wane ne? Hannayensa, allataini wa'inda laysa fihi ma rukubatahu, babu gwiwarsa a nan. Summa yada'u rukubatayhi, daga nan sai ya kawo gwiwa daga baya. Fa yakunu ma yaf'alu fi zalika bi khilafi ma yaf'alu al-ba'ir. To da haka ne zai zama abin da ka aikata ya saba ma abin da raƙumi ke wa aikatawa. Ya fita? Wa qala Malik wal Auza'i, wa ke magana yanzu? Malik da kuma al Auza'i, al afdalu, abin da yafi, taqdimu ladaini, a gabatar da hannu biyu, ala rukubataini, akan gwiwa, inda huwi, lokacin sunkuyawa, ila sujudi, zuwa ga sujada, wa raf'ir rukubatayn, an gane, in kuma an tashi a ɗagawa gwiwa farko, qabala ladaini, kafin hannaye, inda alqiyami, wurin tashi. Wa bihi qala ashabul hadis, wannan shine ra'ayin mafi yawan malaman hadisi. Al-Auza'i ke cewa adraktu nasa, na samu malamai, yad'una aydiyahum qabla rukabihim, suna ainihin dora hannayensu a ƙasa kafin gwiwa. Wato kun ji maganar da yayi ko? Lokacin da za mu faɗi, da me ya kamata mu faɗi? Yawa, sai mu faɗi da hannu. Idan za mu ɗago, me ya kamata mu fara ɗagewa kuma? Gwiwa, sai hannu ya biyo wa hannu ya biyo baya. Wannan shine karatun insha Allah. To sai mu tsaya nan. To Allah ya sa albarka. Amin.
Malam, mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wai yakan ga wasu masallatai in za a yi tahajjudi ana fitar da kaman jeri, kaman jadawali na sunayen limamai. Ko yana neman hukuncin wannan abu?
Eh to, babu laifi idan ya zamto akwai limamai da ke sallah a masallacin da ɗan yawa haka, sai aka fitar da ka'idan wani zai sallah ranar kaza, wani zai sallah ranar kaza, saboda tsarin masallacin. Babu laifi, tunda na mana bayanin cewa ko lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya haɗa mutane akan limami guda, ba liman ɗaya ba ne aiko, liman da ɗaya ne zai ja sallah, amma kuma ba limamin ɗaya ba ne, suna amsawa karɓa karɓa. Wannan babu laifi a babu na tarawi idan ya zamo liman bai zama guda nawa, guda ɗaya ba, insha Allah. Ina gani matsalan tana da sauƙi. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Me matsayin magana da ake cewa annabi bai taɓa yin azumi guda 30 ba?
Annabi bai taɓa yin azumi
30.
30 ba. Ni ban san menene fa'idan wannan kadiyar ba. Ina jin ana faɗinta, amma ban san amfaninta ba kwata-kwata. Idan bai taɓa yin 30 ba, misali, sai ya zamto mu ba mu ga wata ba, ba ya ce mana mu cika 30 din ba? To ko bai taɓa yi ba, misali, da sunnan shi na magana ya gaya mana in aka yi hadari ko kaza ba mu ga wata ba, kan mu tsaya 29, mu cika nawa? 30. To yanzu a ce bai taɓa yin 30 ba, me ake so a fito da shi? Kun gane Hausa na kam? Me ake son? Bai taɓa yin 30 ba, to me ake so a fito da shi? Wato ai mashugabanni bore? Idan suka ce ba a ga wata ba, kai kawai kaiwa kai sallar ka, ka tsaya 29, ka ce ai manzon Allah ma bai taɓa yin 30 ba, wallahi ba zan yi 30 ba. To in bai taɓa yin 30 ba, ba ya gaya maka cewa idan an yi hadari ko gajimari ba a ga wata ba ku cika 30? Ko bai yi 30 ba? Na'am. Eh, misali, ko bai yi, misali yanzu ba gashi ba, a ya faɗa da cewa zai iya kama nawa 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 ɗin 30 ɗin, ballantana kuma ma ya taɓa yi. An gane, wurin niyan ɗauka mutum zai yi niyan azumin Ramadan ne, azumin Ramadan ne zai yi niyan azumin Ramadan ne. Ba wanda ya ce mutum ya niyan adadi, zai yi niyan watan Ramadan ne. Watan Ramadan na iya zama 29, na iya zama nawa? 30. So zai yi niyyan zan yi azumin Ramadana, Ramadana baki ɗaya, ko nawa ya kama zan yi azumin Ramadana. Niyyan da mutum zai sa a ransa kenan, ba nan ba. Zai yi azumin Ramadana ne, watan Ramadana kuma ko ya zama 29 ko ya zama 30. So wannan maganar da ake ma ba ta inganta ba. Na biyu kuma ba ta da wani ma fa'ida in ka kalle ta.
Wannan ya ce, malam, limamin da yake baya yin jinsin istiraha.
To malam.
To ya zo kuma a cikin sallah, sai ya sallar tarawih misali, to sai kuma ɗan samu rafkarwa ya zauna a wannan muhallin, sai aka mai tambayi, ya za a yi?
Kun ji tambayan? Wato liman ne ba istiraha yake yi ba, To sai ya samu rafkannuwa, sai ya zauna a raka'a ta ɗaya, maimakon ya miƙe sai ya zauna ya kama yin tahiya. Shine zahirin magana. Kaga yanzu zaman da ya kama yin tahiya ba da manufan wa istiraha ba ne, domin a istiraha babu tahiya ai, ba wani karatu, kawai zama ake. To kaga wannan ai rafkanuwa ne yayi. Innama lamalu, shi bai yi ta da niyan wa istiraha ba, da istiraha ba da niyan yayi ba, rafkanuwa ne, kuma ya kama yin tahiya a cikin zaman. So kaga wannan rafkanuwa ne. Maza ba ta malikiya kaga zai yi sujuduwa, sujudu sahawi, yayi ƙari. Wannan zaman da ya kama yin tahiya inda ba mahallin tahiya ba, ƙari ne, akwai ba'diya.
Wanda ya ce salamu alaikum, da aka yi magana game da hadisin da ya magana akan wanda ya ga maciji ko kunama ko a cikin sallah aka ce ya halatta a kashe.
Eh, an yi wannan.
To idan a cikin ko a cikin gida ne da aka ce kuma kar a kashe shi sai bayan kwana 3.
Eh, na'am.
To ya to kuma an ce a kashe, kuma an ce shi ne ke kamar ya samu iskali.
Eh, gaskiya wato mun karanta hadisi a baya da annabi ba da dama a kashe maciji ko a kashe wa kunama ko. To tambayan da mai tambaya ke yi shine akwai ruwaya a Muslim da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya hani game da kashe macijai na cikin gida sai an nemi izinin su. Kuna bi na? Kashe macizai nawa na cikin gida har sai an nemi izinin su. Sai ya zama zahirin hadisin nan yana magana ne game da idan ya zo zai cutar da kai, ya taho zai mai cutar da kai, dole ka ba kanka ba kariya. A nan dole ka ba kanka kariya, saboda shi bai tsaya yana ba ya zo ya ji nasihan ka ba ne ko kuma neman izinin ya fita ko kai ya fita. Dan faro kai zai cutar da kai, a nan dole ka karawa ka ba kanka kariya. In ya zama ka ba kanka kariya daga baya a yi sulhu. Yanzu dai amma tunda kana sallah ya din faro ka gadan gadan, ba dole ka ba kanka kariya ba, ka nemi wani abu ka bige shi ka watsar da shi can. Yawwa. To amma idan har da dama macizai na cikin gida, manzon Allah ya ce a neme su izini. Wata ruwayan ta zo salasan, kenan a nemi izinin sau uku, wasu kuma suka zo kwana 3. To amma dai a bar maciji a gida har kwana 3 kamar yayi tsawo. To saboda haka dai a nemi izinin shi da Allah, kamar yadda zaka ga a ƙasar Hausa da Allah bawan Allah, Allah bawan Allah, kana firgita mu, kana firgita yaran gida, muna tsoron ka da Allah, kar ba ma son mu cutar da kai, kai ma kar ka ba. Da Allah in dai kai ba maciji ba ne, aljani ne ko wani abin nan, to da Allah kana jin mu kuma kana fahimtar mu, ka fita daga gidan nan dan Allah, kar ka cutar da mu, mu ma ba za mu wa. A gaya mai haka, a ƙara gaya mai haka, a ƙara gaya mai haka. Idan ya ƙi ya ci gaba da wanzuwa, to sai ku nemi taimakon Allah, ku nemi tsarin Allah, ku kashe shi. In Allah da ba zai muku komai ba. Amma rashin neman izinin a far masa yana iya haifar da matsala, a yi mutuwan kasko. A yi mutuwan kasko, kai da ya kashe shi ka mutu, shi ma ya mutu, ko kuma duka mutanen gidan ma su ta mutuwa saboda sun taɓa ma kansu shaidanu. Wani sahabin annabi a Muslim ya yi amarya, an yi amarya kawai sai aka nuna aka kaɗa kuge na yaƙi za a fita, kawai sai ya fita yaƙi ya bar amarya. To yana can ma ana hanyar dawowa yaƙin, ya ce wa manzon Allah ina neman izinin ka. Ya ce me kake so? Ya ce ina so a bani dama in dan matsa, zan riga kowa tafiya, dan ka san na yi amarya, ina ɗauki in koma wurinta, to ni zan dan daga kafa, ku sai kun zo. Annabi ya ce ba komai, tafi abinka, ba a ya riga an gama yaƙin, hanyar komawa ake. So mutumin ya daga kafa ya ruga, ya riga kowa dawowa, yana zuwa ya ga matar shi a ƙofar gida amarya. Kishi ya ɗibe shi, ke me yake a ƙofar gida? Dan matan na gaya muku dama al'adar mace zaman wa? Zaman gida. Ya ganki a waje? Ta ce maciji ne a gidan, maciji ne. Sai ya fushi, ya ɗauki takobinsa, dama daga yaƙi ya dawo, akwai atisayi. Yana shiga kawai ya ga macijin nan ya fasa kai, kawai ya fuskance shi, kawai suka buga, ya sare macijin, macijin ya mutu, shi ma nan take faɗi ya mutu. To shi ne annabi ya ƙara so aka ce ina wannan angon? Ya ce na gane shi, ai ya mutu. Me ya kashe shi? Ai maciji. Ya ce kash kash, na manta an gaya muku, a Madina an yi wasu baƙin aljanu, an yi wasu baƙin aljanu suna rikida a kamannin maciji. Duk wanda ya ga maciji a cikin gidansa ya neme shi izini tukun sau uku, in bai fita ba ne sai ya nemi taimakon Allah ya kashe shi. Maciji ne normal, ba abin da zai mai. Amma akwai wanda suke aljanu ne ko aljanun sun riga sun shige su. Kun gane? To duka abubuwa irin wa'annan mu dinga kulawa, muna neman tsarin Allah. Tsaka har mage wani lokaci in ta riƙa ta girma sosai, aljani yakan iya shiganta, sai ya ga mage ce amma tana jin magana, tana jin komai. Kuma dinga wani lokaci kulawa da irin wa'annan abubuwa.
An gane ko? Muna neman tsarin Allah. Allah ya tsare mu.
Malam, wanda ya ce an ce idan liman yana karatu a bayyane mamu su yi shiru. To amma ya ga a sallar tahajjudi sai ga mutane da yawa sun riƙe alƙur'ani suna yi tare da liman.
To, na daga cikin kurakuran masu sallan tarawih ai kowa ya ɗauki waɗannan, kowa ya ɗauki alƙur'ani. Mun yi bayanin shi a cikin wancan littafin at-tawdihu ko fiwa aqda'i salati tarawih, wanda ma muka yi dauran sa tun kafin Ramadan. Saboda haka lalle kuskure ne a ce sai wanda ya zama dole ne kawai, kamar limami ko wanda yake wa limamin wa gyara, amma a ce kowa a masallaci ya riƙe alƙur'ani wai ana tahajjud ko tarawih, kuskure ne. Ba sharanta mana kowa ya ɗauki alƙur'ani ba. Waye mai karatu? Limami. Kowa ya sa hannunsa a ƙirji ya kalli inda yake sujjada, a ci gaba da sallah. Amma ɗaukan ƙur'ani da ake yi a tahajjud ko tarawih kurakure ne, a daina. Allah ya gyara mana, ya ba mu ikon gyarawa. Na.
Malam, wanda ya ce idan mamu suka taru suka zaɓi liman a cikinsu, shin dole sai abin da suke so sannan zai aikata?
A liman ya kamata ya zama mai yanci, ko da ku kuka zaɓe shi ko 'yan kwamiti ko mamu, ya kamata kuma ku bar ilimi ya aiki. Ya kamata a bar ilimi ya aiki, saboda bai kamata ba a ce jahilci ya juyawa mai ilimi. Ya kamata tunda an zaɓe shi ne liman, kuma an yadda ya yi karatu ne na fiqihu da addini, to ya kamata a bar shi ya juya masallaci da ilimin da Allah ya bashi. Amma in ya zo da abin da yake son rai ne ko son zuciya, to a nan ana iya dawo da shi kan hanya. Amma in dai abin da ya zo da shi ilimi ne, sunna ne, ya kamata a bi shi, kada a dinga mai jayayya. Na'am.
Wanda ya ce malam, sallar tarawih raka'a huɗu a yi sallama.
Na'am.
Shin annabi ya taɓa yin haka ne ko sahabbai ne suke yi?
Eh, sunna ne, annabi yayi raka'a huɗu sai ayi sallama, wato raka'a huɗu a jere babu zaman tahiya, sai ayi sallama a ƙara yayi. Na daga cikin siffofin sallah da aka yi ruwaya daga annabi yayi, wanda a Shekul Albani a cikin littafinsa Salatuwa at-Tarawih da Qiyamu Ramadan duka ya kawo wannan siffa din, kuma mun karanta ta ma a wayansu wurare. Ya tabbata sabbas annabi na raka'a huɗu. Abinda dai muke yawan tambihi, wanda yana daga cikin nake jin abin da na ƙara a wancan littafin na mene at-tawdih, kurakurai 20 da muka ƙara akai, shine wato kada liman ya dinga ɗauko wa'insu kaifiya na sallan tarawih da zai wahalar da wa mamu. An na ba da misali a cikin littafin da kaman ya ɗauko wannan uslubin raka'a nawa, sai yayi raka'a takwas kafin za a zauna. To kaga akwai mashakka, ba kowane mamu ba ne zai iya jurewa ai tayi ai tayi ba a zauna ba har raka'a takwas, ga dattawa, ga mata, ga yara. So sai ka ɗauki kaifiya mai sauƙi. Amma in kai kaɗai za ka yi a wajen Ramadan, kana iya ɗaukan kowace kaifiya ne. A nan ma kai ma ba a yadda ka matsa wa kanka ba fa, dan gangan jikinka da ka gani amana ne. Ko a wurin ibada kai kaɗai ma ba a yadda ka cutar da kanka ba. Na'am.
Wannan ya ce malam, wai yaya addinin musulunci ya koyar da taɗi tsakanin saurayi da budurwa?
Taɗi, shi wannan taɗin da za ku ci gaba da yin kayan ku kawai, kar ku kawo shi wurin fatawa, dan ba wani asali gare shi ba. In kuka ci gaba da tambayan mu sai a zo a haramta mu ma ko muna dan yi in ya kama. To kaga ko mu da za mu malaman ma da za su yi auren duk ba su yi taɗin ba, ko ba sa yi? An malaman suna zuwa taɗin idan ya kama suna neman aure. To mu bar shi kawai dai, al'ada ce, a kiyaye abin da yake haram, amma ba wani abu ne mai asali a shari'a da har za a ce ya sunna ta ce ayi. Sunna ta zo da wani taɗi ne ka dinga zuwa ƙofar gidan su yarinya bayan isha? Ita sunna ma cewa ta bayan isha kowa ya je gida, haramun ne hira ko makaruhi. To al'ada ce, ku bar ta kawai al'ada, a kiyaye dokokin wa? Dokokin Allah. Yawa, dan je kawai dai a fahimci juna, a gaisa, ba ƙarya, kuma kada a yawaita wa zancen, kada a yi dare ba wani abin nan, kada kuma a keɓance, ya zama akwai muharrami, ta fito da wata ƙanwanta ko ta fito da wani ƙaninta, ko a shiga cikin gida iyaye suna giggilmawa suna gani, akwai tsaro da sauransu, yayyinta na wucewa kowa na kallon ku. A nisanci juna kuma kada a zo kusa da wa, kusa da juna, a zo a haɗe ko kuma a faɗi alkhairi. Wanda ya imani da Allah ko ran tashin alkiyama ya faɗi alkhairi ko yewa. Kada a je ana faɗin manganu, ana batsa, ana kama hannun juna, ko ana taɓa jikin juna, ko ana matsewa da juna, ana keɓancewa a wani lungu-lungu. Kun ga wannan matsalan ita ma na yi magana kan wannan kuskuren cikin ƙare-ƙaren nan na da muka yi na kurakuran masallata masu tarawih. Kaga wato har yanzu wannan kuskure yana nan a cikin mu. Ko jiya nan Ina jin mun dawo tarawi, ga wata yarinya nan tarawin aka tura ta hadda juma'awa a hannunta kafin ka ƙaraso gidana. Haka nan na gansu ita da saurayin nan. Muna tare da yara, akwai tocila hannunsu, suka banka musu kam. To zaman da suka yi ko zaman bai dace ba, ko miji da mata sai haka. Ga dadduma fa, kaga sallah aka aike ta, mu muna can baya muna sallah, su suna nan layin bayan nan mai duhu. Suna nan sun zo na suna ta sakarcin su. Muka zo muka gama abubuwa da sauransu, na je dai sayayya na dawo, duk tana wurin nan fa. Sai da na fito ina jin zan tafi can lokacin da na haɗu da ku su Malam Sadiq can. A lokacin ne fa na ganta sun fito. Na buɗe gate haka zan fito, yana riƙe da hannun yarinyar nan har yanzu bayan sun gama abin da suka yi a zaunan. Har yanzu bai gamsu ba. Yana riƙe da hannunta yana rungume da ita za su wuce ƙofar gida. Na banka musu hasken abin hawa. Shine ya maza ya sake ta haka yi wani haka munafikin. To ka gani fa da dadduma fa. Wannan kuskure ne, magana ta gaskiya. Da dadduma fa an tura ki tarawi. Ka gani? To irin wannan abin da ke faruwa shi yasa sai kaga wasu iyayen sun ce me ba za a je ba. Yi zaman ki a gida. Yanzu mu da muke ganin irin wayannan abubuwan, kuma ni irin wannan a Badarawa na gan shi irin da yawa, a kawo ma, a kawo, mun taba ma kama zinan ma. Muna itikafi lokacin muna shugabannin masu itikafi a masallaci, aka zo da kes din gashi nan. Kuma abin takaici ma wata ɗaliba da ta taɓa karatu a islamiyyar mu, wannan matsalan ya faru da ita. Wai a wai gindin bishiya sun je, wai har sun samu damar su yi alfasha. Ana ci ana tahajjud fa. Na zo ma na ga ita ce ma nan ma rasa ma yanda zan yi. Ce ba su Malam Sani kawai wannan kes ɗin ku yi shi. To menene haka an fito tarawih ko tahajjud kuma sai ki ki zuwa masallacin, wani wawa kawai ya ɗauki hankalinki daga ibada ya ja ki wani lungu, wani wuri mai duhu, ku tafi can ku zauna kuna ta hiran banza, kuna taɓa taɓa junanku. Ana can ana ibada, yanzu kin fifita a je a taɓa jikinki da ki je ki sallah ki samu aljanna. Fi sabilillahi fa. Irin wannan kurakuran kuma yana yi, na san kuma kuna ganin irin wa'annan kurakuran. An tura yara tahajjudi kuma yaran nan gayu sun kwashe, sun ɗauke hankalinsu kuma sun kai su wani wuri kuma an je ana ta shirme. Shi bai yi sallan ba, ke bai baki, kuma har yanzu kina jin wai wannan wai saurayi ne ko mijin aure. Wawa dai. Wannan yanzu miji ne, wannan yanzu wanda ko sallah bai yi namiji. Duk ɗan uwa mazaje suna can tarawi, wai ke kina nan tare da wanda ko sallan tarawi baya yi, kuma kina jin wai na samu mijin aure. Mijin aure ko wawa? Kuma yana so ya aure ki da gaske zai zo ku ta fasikanci? In da gaske yake so ya bari mana a auren. Galibi wanda zai zo ya gama wannan taɓa-taɓan banzan baya auren, zai gudu ne ya baki da nadama. Kuma wannan abin da kike yi dole ƙarshen rayuwa dai sai ya dame ki. Ko haka ake mutuwa ba a hankali? Dole wata rana za a yi hankali, za a tsufa, za a girma. Abin da aka yi ba daidai ba wallahi sai ya dame ki. Gara mutum tun yanzu ya abin da ya kamata. Nana Maryam da abin da aka yabe ta kamun kai. Nana Maryam abin da Allah ya yabe ta mafi girma kamun kai. Ta ce lam yamsasni bashar, ba namijin da ya taba taba ni, walam aku, ni ba karuwa ba. Dan me kawai zai zo ya mai da jikinki kawai kamar ya biya sadaki an ɗora aure? Har a ce wai da sallah za a dinga munafintan iyaye, ana zuwa ana waskewa. Can kaga wasu gangara gangara kamar za su tafi rafi. Bayan isha'i an yi can ƙasa da ke cikin dajin can, ku yi me? In gaskiya yake so ya zo ƙofar gidanku mana, kowa na gani. To Allah dai ya shirya mu. Mu je shehi.
Na'am, wannan ya ce malam, mutumin da yake da mata biyu, to kuma an yi rabon kwana, ana kowanne yana mata kwana biyu. To ya gama kwana biyu a gurin wannan matan zai koma gurin wancan, sai tafiya ta kama shi. Ya yi kwana ɗaya a can tafiyan da yake, in ya dawo yanzu ina zai sauka?
Idan ya dawo, dan a samu zaman lafiya, dan a samu zaman lafiya ya soka inda ya tsaya. Ya yi kwana biyu a nan, ko zai shiga can ɗakin tafiya ta kama shi. To in ya dawo dama ina zai je? To sai ya tafi can ɗakin dan a samu zaman lafiya na ce. Amma in kana mun tambaya ne a sunnance, to in mai gida ya yi tafiya rabon kwana ya rushe. So in ya dawo duk inda ya ga dama zai iya komawa. In dai kana tambaya na ne kamar a addinance. To amma ni na ba da shawara ne ga masu mata biyun, in ba kwa son bala'i ya tashi a gidan, to inda ka tsaya nan ka dawo sai ka ce ke dama na miki kwana nawa ɗinki, zan tafi can ne tafiya tawa, bari in tafi can ɗin. Amma da ka dawo sai bayan ka gama kwana biyu a nan kuma sai ka ce ai na yi tafiya rabon kwana ya rushe, ka ƙara komawa can ka ce sai ka ƙara kwana biyu ka haɗa da biyun baya, kaga sun zama huɗu. To gaskiya zai yi wahala gidan a zo na Lafiya ba za a fahimce ka ba. Ba sunna ba ko salafiya zaka ce ba za su gane ba. So wa garo wani abun wani lokaci kawai sai a bar shi tunda ba dole ba ne ko? To sai kai abin da zai kawo zaman lafiya a tunda ai ƙara aure ana yin sa ne ba dan a burkita gidan ba. Yawwa, kai abin da zai kawo abin nan. Amma ku matan ku gane, idan mijin da ya dawo tafiya din sai ya ce ai zaman mai yake cewa rabon kwana ya rushe, zan koma can kuma, to ki sani a shari'a yana da dama, yana da dama a shari'a. To kalas, to sun ƙare. Allah ya sa albarka. Alhamdulillah, abin da muka daidai ni da ku duka Allah ya sa mu tarayya alada. Kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya nuna mana kuskuren, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wassalamu alaikum wa.